Cewa shin ko kuwa manzo mai gargaɗi bai zo muku gaba ya muku wa'azi don ku nisanci wannan musiba da kuke cinta a yanzu?
قالوا بلى.
Sai su ce wallahi mai wa'azi mai gargaɗi ya zo musu, annabinsu ya zo.
قد جاءنا نذير.
Mai gargaɗi shine annabinsu ya zo musu.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء.
Amma sai suka karita da shi, suka ce Allah bai saukar da wani abu daga cikin wani talifi ko wani abin da yake na shari'a ba.
إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Suka dinga cewa da annabawansu ba su kasance ba sai cikin bata wanda yake mai girma.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
‘Yan wuta a ran nan suka dinga nadama, nadama da ba za ta yi musu amfani ba. Suke cewa da mala'ikun da suke musu wannan tambaya, ai da sun kasance suna jin wa'azi jin karɓa ko suna hankaltar wa'azin da ake musu, to da ba su zama daga ‘yan wuta sa'iru ba.
فاعترفوا بذنبهم.
Sai gashi a ran nan suna furci da laifinsu a lokacin da wannan furci ba zai musu amfani ba.
فسحقا لأصحاب السعير.
Nisa ga rahama Allah ya tabbata ga 'yan wutar sa'iru.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Wallahi waɗanda ke tsoron ubangijinsu a halin ɓuyansu gaban idanun mutane, gafara ta tabbata gare su da lada mai girma, shine aljanna.
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
Ku asirce da faɗin ku ko ku bayyana da shi, duk ɗaya ne gurin Ubangiji.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah yana sane da halin da ke cikin zukatan bayansa.
ألا يعلم من خلق.
Yanzu ya za a ce wanda ya halicci mutane, ya halicci zuciyarsu, ya halicci idanunansu da kunnunsu, ba zai ji abin da suke ciki na zahiri ko na baɗini ba?
وهو اللطيف الخبير.
Bayan kuma shine mai taushi a cikin iliminsa, masanin komai, yadda ya san baɗinin komai haka ya san zahirinsa, dole ya san komai na halittarsa.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
Shi ne sarkin da ya sanya muku ƙasa a bar horewa gare ku, ku tafi a cikin sansanta, sannan ku dinga ci daga arzikin da ya arzuta muku a cikinta.
وإليه النشور.
Tashi daga kaburbura don sakamako ya tabbata zuwa gare shi.
آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Yanzu kun amince da wanda rahamarsa ke cikin sama ya kisfe ƙasa da ku, ya zama ƙasar nan tana girgiza a kanku, tana hawa a kanku?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا.
Ko kuma kun amince da wanda rahamarsa ke cikin sama ya ko tsakon ku ne su jefe ku irin yadda ya mutane Annabi Ludu?
فستعلمون كيف نذير.
Da sanda za ku sanya gargaɗi na ya kasance gare ku.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Wallahi waɗanda ke gaban su ma sun dinga ƙaryata annabawansu, ku duba ku gani ya gargaɗi na ya kasance gare su.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات.
Shin ba su duba ba ne zuwa tsuntsaye wanda suke tashi cikin hawa a samansu suna masu yin sahu sahu da fuka-fukansu?
ويقبضن.
Wani lokaci kuma za ka ga wato sun kame fuka-fukan nan nasu. Tsuntsu yana tafi a sama, akwai sanda zai saki fuka-fukan nasu ya buɗe su, yana tafiya su a cikin sararin samaniya. To sanda yake tafiya nan, idan kai tunanin cewa wannan fufuken shi yake ɗauke da shi, to wani lokacin za ga ya naɗe fuka-fukan nan kuma ya makale su haka. To idan ka ce fufuke ne yake ɗaukansa a sanda yake shimfiɗe su, to in ya kame kuma ba fufuken fa, wa yake kame shi ga wurin faɗuwa? Sai Ubangiji subhanahu wataala. Yanzu shi wannan tsuntsun da aka yi na kankan ba na karambani, jirgin sama kenan ko, inda aka tsara masa wannan fuka-fukan nasa da waɗannan injinan da suke ɗaukansa, idan ya tashi yana tafiya, ƙaddara cewa za a naɗe fuka-fukan nan na dama da na hagu, me zai faru? Zai iya tafiya a cikin hawar? To tsuntsu ne amma na karambani, na kwaikwayo. Amma wanda ya yi wato halitta ta farko wanda aka kwaikwaya din, shi fuka-fukan nasa aka buɗe tafiya za a in aka naɗe su ma tafiya za a yi. Amma na kwaikwayo in aka naɗe ƙasa zai yi.
ما يمسكهن إلا الرحمن.
Lokacin da suke shimfiɗe da fuka-fukan nan nasu, da sanda suke kame su, babu abin da yake kame su ke hana su faɗuwa ƙasa sai Ubangiji Ar-Rahmanu.
إنه بكل شيء بصير.
Wallahi Ubangiji mai gani ne shi da komai.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن.
Ko kuma wane ne wanda yake shine mataimaki gare ku, wanda yake taimakon ku ba Ubangiji Ar-Rahmanu ba?
إن الكافرون إلا في غرور.
Wallahi kafirai ba su kasance ba sai cikin rudi.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقا؟
Ko kuma wane ne wanda yake arzuta ku, wanda in ya kame arzikin sa ya je na baku, duk sai ku mutu ba wanda zai iya baku wannan arzikin?
بل لجوا في عتو ونفور.
Bar dai sun zurfafa a cikin shishigi da kuma girman kai ga barin gaskiya.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Yanzu wanda yake tafiya wato yana kife akan fuskarsa, kafiri kenan, shi ne mafi zama kan shari'a, ko kuwa wanda yake tafiya tafiya madaidaiciya kuma akan tafarkin Allah madaidaici, mumini kenan? Mumini shi ne fi daidai.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Ce ne Allah ne sarkin da ya fare ku, shi ne kuma ya fara muku da kunnuwa da idan dana da zakata.
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke gode masa akan wannan.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض.
Ce ne Allah ne sarkin da ya halicce ku a cikin ƙasa da halittar kakanku Annabi Adamu daga cikinta.
وإليه تحشرون.
Zuwa gare shi ake tashin ku don ya saka muku.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna tambayar muminai suna cewa yaushe ne alƙawarin tashin nan na alƙiyama in dai kun kasance masu gaskiya cikinsa?
قل إنما العلم عند الله.
Ce ne lallai sanin lokacin alƙiyama ya tabbata ga Allah shi kaɗai.
وإنما أنا نذير مبين.
Hakika dai ni mai gargaɗi ne mai bayyana wan gargaɗi gare ku.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا.
Lokacin da suka ga wato hadarin nan ya yi baƙi ƙirin, sai aka bakanta fuskokin waɗanda suka kafirci.
وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Aka ce musu wannan shine abin da kuke da awarsa cewa a aiko muku da shi na azabar Ubangiji.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Ce ne ku labarta mu mana yanzu idan wato Ubangiji ya halakar da ni da ni da wanda ke tare da ni, wane ne wanda zai tsare mu daga azabar Allah mai raɗaɗi in ya tashi zai mana haka?
أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Idan azaba ya so ya mana ko kuma jin ya so ya mana, to wane ne wanda zai tare mu daga azabar Allah mai raɗaɗi idan ya so ya mana ita din? Ba wanda zai iya wannan.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Shi ne mai tsayar da mu shine Allah Ar-Rahmanu, mun ba da gaskiya da shi sannan mun dogara a gare shi.
فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Da sanda za ku san wane ne wanda yake a cikin bata mabayyani, mu ko kuma ku.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Ce ne ku bani labari in aka waye gari kuka waye gari ruwan da kuke sha da na famfo da na rijiya da na koguna da na duk inda ake samun ruwan aka waye gari duk ya kafe kaf. Wani Allah ne ba Ubangiji wanda yake da ikon da zai kawo muku ruwan da za ku sha? Babu. Sanda Allah subhanahu wataala ya yi wannan tahaddin, ya ce in ya janye ruwan wane ne zai kawo? Sai aka samu wani takadari sai yake cewa alfu'us wal mu'awilu, wai idan Allah ya janye nasa ruwan to Allah wa shikenan za su samu ruwan ta hanyar diga da kuma haƙai. Abin da yau Allah amsa da shi kenan. To shi kenan a take kuwa Allah sai ya tsotse ruwan idonsa. Shi ruwan ido ai ya fi kusa da shi daga ruwan da ke cikin kogi ko ruwan da ke gidan ruwa. Sai Allah ce to ga wani ruwa na wanda ya fi komai kusa da kai, bari in cire maka shi, dawo da shi magani. Abin da Allah ya masa kenan. Eh, to saboda haka daga cikin ladabin wannan sura, wannan aya, idan duk aka zo karanta ta, an karanta ta, to da Allah ya wannan tambayar, kamar ya cikin bima'in ma'in, sai ce Allahu rabbul alamin. Haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Ana kiranta wato munjiya ita wannan aya saboda alkawari da Allah ya bata cewa dukkanin wanda ya saba da karatunta za ta zama musabbabiya na a tare masa azabar kabari. Mutum zai zauna lafiya kalau muddin ya zama sa a cikin kabarinsa. Ana kuma kiranta waqiya, yana cikin sunayenta waqiyatu, wato mai kiyaye mutane daga tsarmakatai, musibu na lahira. Duk mutumin da ya saba da karatunta to insha Allah duk wannan bala'i da musiba ta alkiyama sai dai ji ana yi, sai dai tambaya ce na abin da ake cewa ina tsayawar da za a yi, ana gumi, ana matsatsa, ana zafi sama zafi ƙasa. Idan ka tambaya ina an ce za a yi, a ina ake, na ce ana can inda ake, ana can ana yi, kai Allah ya maka rama gaban wannan. To sabawa da karatunta yana da amfani ƙwarai da gaske. Eh, duk alqur'ani wato haskensa hasken Allah ne subhanahu wataala, amma kuma irin hikimarsa Allah sai yake banci waɗansu surori sai ba su darajoji wanda kuma bai ba ragowar ba. Eh.
Dhalik fadlullahi yuti man yasha. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
نون.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
والقلم وما يسطرون.
Allah yana rantsuwa da alƙalamin da ake rubuta abin da ake rubutawa da shi a cikin Allahul Mahfuz da kuma da abin da mala'iku suke rubutawa na alkhairi ko sharri.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Akan me Allah ya wannan rantsuwa da nunu? Allah ya rantsuwa da cewa wallahi kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba mara hankali ne kai ba saboda ni'imar da Ubangiji ya maka, kamar yadda suke gaya maka. To Allah ya kore wannan magana har da rantsuwa akan ta.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Kuma wallahi ladan da baban yankewa ba ya tabbata a gare ka.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Kuma wallahi kana kan tadodi masu girma, sallallahu alaihi wasallam.
فستبصر ويبصرون.
Sallallahu alaihi wasallam. Aji waɗannan wato girmama da Allah ya tara masa a lokaci ɗaya. Wa innaka la ala khuluqin azim. Rantsuwa Allah yake, wallahi kana kan tadodi masu girma. Al akhlaqul azima, babu wanda Allah ya tara wa manzon ya tara masa irin waɗannan akhlaqu irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama dukkanin abin da yake da shi na tadasa dukkanin su shirya ne. Duk wanda ka ɗauka ka za ka shirya da shi. Kuma in kai sa'a ka kwaikwayi wani aikinsa guda ɗaya, wata tada tasa guda ɗaya tal, ka kwaikwaye ta da kyakkyawan niyya da ikhlasi, sai ta zama tafi sallaka, tafi azuminka, tafi hajjinka, tafi zakkarka. Kawai ka ji yayi, ka ce bari in yi irin yadda aka ce yayi da kyakkyawan niyya ta neman tabarruki, in Allah ya dubi wannan sai ya fita ka ibadar. Su ne waɗannan akhlaqun da Allah yake rantso cewa ya tara masa su, sallallahu alaihi wasallam.
فستبصر ويبصرون.
Wa huwa alladhi tamma ma'anahu wa suratuhu thumma musdafahu habiban bari'un nasib. Ma'anarsa da surarsa duk ta cika. Sannan bari'un nasib ko ya riƙe shi zama shine habibullahi. Da sannan zaka gani, su ma za su gani.
بأيكم المفتون.
Wanne ne ko wanda fitina za ta auku a kansa? Za su ga cewa su ne fitina za ta auku a kansu.
إن شاء الله. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Wallahi ubangijinka ne masanin wanda ya bace wa tafarkinsa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shi ne masani da shiryayyu daga bayinsa.
فلا تطع المكذبين.
Kar ka daka ta masu karyatawa da kai ya sallallahu alaihi wasallam.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Suna ta gorin da dai a ce kai abin da yake na ha'inci, su ma su yi sai sun ga kayi ne.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Kar ka daka ta dukkanin mai yawan rantsuwar ƙarya kuma wanda yake wulakantacce.
هماز مشاء بنميم.
Mai yawan raɗan mutane, mai tafiya da annabimanci da wato ɓata alaƙar mutane tsakaninsu.
مناع للخير معتد أثيم.
Mai yawan hana alkhairi, mai ruwa da haƙƙin da Allah ya bashi, sannan mai shishigi, mai yawan saɓa wa Allah.
عتل بعد ذلك زنيم.
Mai kaushin hali, sannan kuma ɗan zina.
أن كان ذا مال وبنين.
Wannan wato fallasa da tonon asiri da Ubangiji subhanahu wataala ya masa shine jawa kansa. Wani dan Mugira ne, ina cin wanda suke tsagalgalewa akan keta alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai ya zama da can yana da wani wato abun kunya wanda Allah ya rufa masa asiri. Ashe ba shi da uba, ba dan halal ba ne shi. Amma haka ya rayu ba a san da wannan mummunan sifa tare da shi ba. Allah ya rufa masa asiri. Sai daga randa ya zama ya samu kansa a cikin masu tsagalgalewa a cikin wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah shi ya sauka masa da wayannan sifofi. Wanda Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa a matsayinsa na turjumanil Qur'ani, wanda Allah ya masa baiwa sanin Alqur'ani, ce bai san wani mutum da Allah ya masa wato mummunan zambo irin wannan mutumin ba. Allah ya zambace shi da miyagun kalmomi, kowace ɗaya ta isa bala'i a cikin rayuwa. Allah ya tara masa su shi kaɗai, ce bai san wanda ya samu irin wannan bala'i irin wannan ba. To me ya sirri a cikin samuwarsa ga wannan musibu? Sirrin shine da can da bai fada cikin wannan aiki na zagin shugaba da wata wulaƙanta shi ba, Allah ya rufa masa asiri. Amma da ya jefa kansa a cikin cin mutuncin shugaba alaihi salatu wasalam, shikenan sai Allah ya tona masa asiri. Yana jin wannan, shi kansa da bai san cewa shi dan zanen ba ne. Sai da wannan ta sauka sai ya ce to fa alqur'anin nan baya ƙarya. Idan ya samu mahaifiyarsa tana.
Bishi har ya mutu ba za a san wannan sirrin ba. Amma da mutumin da yake neman ya gama da duniya lafiya, ya gama da Allah lami lafiya, kuma asirin su ya rufu a duniya da lahira, to ya kauce mutuncin manzon Allah. Sarkin da ya wancan aikin a wancan shekarun yanzu ma shine yanda yake kishinsa a wancan lokacin, yanzu haka yake kishinsa. To da haka duk abin da mutum zai yi ya kauce ta mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane irin gadara shi kake da ita, wallahi mutum shi wannan layin Allah sai ya nuna masa iyakansa.
أن كان ذا مال وبنين.
Yana wannan abin da yake yi na cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadan ya gan shi mabocin dukiya da yaya masu yawa.
إذا تتلي عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
In ana karanta masa ayoyin na Alkur'ani sai ya dinga cewa kai waɗannan fa tatsuniyoyi ne irin na mutanen da.
سنسمه على الخرطوم.
Allah ya ce rabu da shi, za mu sanya masa alama a hancinsa wanda kowa sai ya gane shi ne ta kuma sai ya mutu da ita. Shi ne sai ya sa aka datsa masa hancinsa, aka yi masa wani bulle tun daga wato goshinsa har zuwa hancinsa a ranar Badar. Aka datsa masa goshin da hancin, ya zama da wannan bullen ya mutu.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذا أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Allah ya ce wallahi mun jarraba mutanen Makka da yunwa da kuma fari sanda suka ji ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda muka jarraba mutanen gona wanda suka yi rantsuwa kan cewa za su tafi za su yanke amfanin wannan gona sana masu yin sammako.
ولا يستثنون.
Amma sai ba su ce in Allah ya yarda ba.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Dan Allah ya gwada musu kuskuren su, Allah sai ya aiko wuta cikin dare sai ta ƙone wannan gona tasu. Suna cikin bacci.
فأصبحت كالصريم.
Sai wannan gona ta waye gari kai ka ce wani yankin dare ne baki kirin, kuma da ke ya zama kirin kamar gawayi.
فتنادوا مصبحين.
Suka kirawo junansu lokacin asbahi.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Suka ce ku yi sammako, ku taho ku yi sammako ya zuwa yankan amfanin gonarku in kun kasance wato masu buƙatar amfanin nata.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Suka sace jiki suna tafiya suna asarta tafiya su kada ma a gane cewa sun tafi gona saboda za su ciro amfaninta, kar a biyu su kuma su san wa mutane ladan ganin ido.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Suna cewa su yi ƙoƙari kada wani miskini ya shigo musu wannan gona a nan a wannan rana, kar su ba shi haƙƙinsa.
وغدوا على حرد قادرين.
Suka yi sammako suka tafi suna can cewa suna da ikon da za su hana wa mabukata haƙƙinsu na wannan gona.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Aiko lokacin da suka ga wannan gona duk abin da ke cikinta ya zama irin kamar gawayi, sai suka ce aiko su sun yi ɓatan kai, wannan ba gonarsu ba ce.
بل نحن محرومون.
To kuma bayan sun gane cewa gona ta ce Allah ya ƙone abin da ke cikinta, sai suka ce a ashe dai su ne ababen haramtawa amfanin wannan gona.
قال أوسطهم ألم قل لكم لولا تسبحون.
To sai babban su yake cewa ai dama na gaya muku, me yasa tunda kuke cewa za ku je yanke wannan gona ba ku ce in Allah ya yarda ba, sannan me yasa ba ku tuba daga wannan mummunan kudirin naku na cewa ba za ku ba faƙi haƙƙin su a cikin ta ba?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
A sannan sai gane kwaransu, suka ce tsarki ya tabbata wa Ubangijinmu, suka ce wallahi su sun kasance mutane ne masu zalunci domin sun hana fakirai haƙƙinsu.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Sai shashin su ya gabato a bisa shashin su suna zargin junansu.
قالوا يا ويلنا
Suka dinga cewa ya halaka su, ya halaka su.
إنا كنا طاغين.
Suka ce wallahi su sun kasance masu yin shishigi.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Suka ce suna roƙon Ubangiji su yi musanya musu wata gona wato wadda tafi wannan wadda aka ƙone ta ɗin nan. Hakika su masu kwaɗayin rahamar Ubangijinsu ne. To a nan tunda Ubangiji subhanahu wataala ya ga cewa sun yi nadamar abin da suke kuma sun gane kuransu, to dama abin da Allah ke so kenan. Sai aka roto cewa Allah ya musanya musu wata gona wadda tafi waccan din. Dama ayar da ake so a nuna musu su gane kuma sun gane. Eh.
كذلك العذاب.
To haka nan azabar Allah take ga wanda ya tsoraci tsayawa gaban mahaliccinsa.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Amma wallahi azabar lahira mafi girma ce daga azabar duniya, da sun kasance sun san haka da ba za su dinga saba masa ba.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Wallahi ma abota tsoron Allah aljannan ni'imomi sun tabbata nan ga ubangijinsu.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Allah ya ce ma sanya masu ba da gaskiya da mu kamar masu saba mana.
ما لكم كيف تحكمون؟
Me ya same ku? Me yasa kuke irin wannan bataccen hukunci?
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Ko kuna da wani littafi ne wanda kuke karanto wannan abin a cikinsa cewa Allah zai daidaita mai sabansa da mai bansa?
إن لكم فيه لما تخيرون.
Lalle abin da kuke zaɓa kanku ya tabbata a gare ku a cikinsa.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟
Ko kuna da wasu alƙawura ne masu ƙarfi a gare mu har zuwa tashin alƙiyama?
إن لكم لما تحكمون.
Lalle abin da kuke hukunta wa kawo kanku shi ya tabbata a gare ku.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Ka tambaye su wane ne a cikinsu mai lamunce musu da wannan abin da suke faɗa.
أم لهم شركاء فلياتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Ko kuma suna da wasu abokan tarayya ne, to su zo da abokan tarayya tasu wanda za su tabbatar musu da wannan in sun kasance masu gaskiya.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
A ran da ake yaye maƙyangyama, ake kiran kafirai zuwa sajada, amma ba za su iya ba saboda ba su saba da yinta a cikin duniya ba.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
An ga yau mai shafu an saƙin ran da ake yaye maƙyangyama. To ita kashfu saƙin nan kamar da muka faɗa a cikin suratul namli tana zuwa da ma'anoni daban-daban a loga ta larabci. Kashfu saƙi, mutum ya cire wando ya ga a masa, ko namiji ko mace, ina iya nuna wannan ma'anar. Kashfu saƙi yana nuna wato yaƙi ya ɓaci, mutum ya tafi wajen yaƙi amma yaƙi ya ɓaci, ko mutum ya shiga cikin wani bala'i, tashin hankali. To an ga ayyo mai kushufa an saƙin dan da ake yayi ma jama'a, ibara ce a nan ta wato musiba da tashin hankalin alƙiyama. Ba yayi wandon ne a cire zani ko wando shine kashe saƙi ba, a cire wato musiba in ta damu mutum to ya shiga cikin kashfu saƙi. Kamar da shehu namu yake faɗa a nan, ce kashfu saƙi ibaratun an shiddatil amri yawmal qiyamati, tsananin musiba a ran alƙiyama, yal hisabi saboda hisabi, wal jaza'i da kuma jaza'i. Yuqalu kashafa al harbu, kashafat al harbu an saqiha, ana cewa wato yaƙi ta yayi bakin jamanta, idza shiddatil amru, idza ishtadda al amru, idan yaƙi ya tsananta aje kashafa sa'u.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Idan jina su suna kaskantattu, wulakanci na lulluɓe musu.
وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Sun kasance a lahira, a duniya ana kiransu akan su wuce sajada, amma suna ƙi, suna lafiya kalau, amma ba za su yi ba.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Allah ya ce banni da mai karyatawa da wannan alƙur'anin.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Da sannu za mu yi musu maƙarƙashiya, za mu kama su a hankali a hankali ta inda ba sa tunanin za mu kama su ta nan.
وأملي لهم.
Allah ya ce ina jinkirta musu ne.
إن كيدي متين.
Kuma wallahi kaidi na, inji Allah, mai ƙarfi ne, wanda duk na shirya masa kaidi na ba zai iya kubuce masa ba.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ko kuma kana tambayar su lada ne bisa ida yake ya zama su ababen nauyawa ne a wajen biyan wannan ladan?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ko kuma suna da gaibu ne da suke rubutuwa daga cikinsa?
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka yi haƙuri ga hukuncin ubangijinka, duk abin da ya tsara maka to ka yi haƙuri ka karɓa ya sauka a kanka. Kar ka zamo kamar ma'abocin kifi, shine annabi Yunus, lokacin da ya ƙosa ya garaje bai saurari an ce masa ya fita ya bar mutanen nasa ba. Ya kirawo mahalicinsa ya ce ubangiji na, wato ka taimake ni ka fita ni daga cikin wannan kifi, bayan kifin ya haɗe shi.
نعم. وهو مكظوم.
Ina mai haɗe fushi shi annabi Yunus ɗin.
نعم. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Ba dan wato rahama da gare mu ta da shi annabi Yunus ba, to da an jefo shi daga cikin kifin nan yana abin zargi, sai dai kuma rahama ta lulluɓe shi. Amma ba dan rahama ta lulluɓe shi ba, da sai a jefo shi yana abin zargi. To wannan wato shi ke nuna cewa kamar da zai zo a gaba. Na'am.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Wannan shi ne isa wato abin da makaranta a baya da abin da aka karanta aka ja mana yanzu, shi yasa wasu malamai suke ganin wato sai na Yunus alaihi salatu wasalam sanda ya kirawo mutanen ma wato bai zama annabin ba tukun, bai zama rasulun ba a sannan tukunna. Kira ne dai yake musu zuwa su ba da gaskiya da Allah, domin abin da aya take nunawa wato Da yayi kiran, yayi kiran ba a yana rasulu ba, a dai matsayinsa ne mai kira zuwa ba da gaskiya da Ubangiji, ba amsa masa ba. Eh, addu'a aka amsa, amma bai jira ya ga fara saukar azabar nan ba, sai suka nemi gafara ta Ubangiji, sannan sai aka ɗauke musu azabar. To shikenan, bayan yana cikin kifi, sai kifin ya jeho shi. Ba dan yana wannan tasbihi da addu'a da yake ba, an ce da an jeho shi yana abin zargi, amma an jeho shi ba abin zargi ba. To sai aka ce fattabahu rabbu bin nubuwati. Bayan wancan abin da ya faru kenan, a sannan bai zama rasulun ba. To kuma daga sannan sai kuma Allah ya naɗa shi zama rasuli, kuma annabi rasuli. Faj'alhu min salihin, ya zama daga cikin managartan bayan Allah, su ne annabawa. Ashe kenan san da yayi wancan abin ba yana rasuli yayi ba, sai bayan wannan abin ya kadiya ta wuce, ya nemi afuwa, an masa afuwa, sannan kuma aka ce ya zama rasulullahi. Eh.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Lokacin da kafirai suka kusa su sirmanyo da kai ya sallallahu alaihi wasallama, saboda duba sun kura masa ido, suna sanda suka ji alkur'ani suna cewa wannan wato mara hankali ne, sun kusa su jefo shi ƙasa saboda duba. Abin da ake cewa wato hau, kowa ya zazzara ido idan aka ga abin da ba taɓa gani ba, aka ji abin da ba taɓa ji ba, sai a zare ido ana kallon mai wannan abu. To yanda suka haɗu da yawa suka zazzare masa ido suna wannan kallon, Allah ya ce sun kusa su jeho shi ƙasa daga inda yake tsaye yana yin wannan isar da aikin, ba dan Allah ya ba shi kariya ba. Saboda haka ashe hau abu ne tabbatacce, kuma shi ne wasu ke cewa wannan abu yana da alaƙa da abin da ke cewa da shi maita. Eh, maita. To amma waɗanda Allah ya ba su kariya kuma ba abin da wannan abu yake musu.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Shi annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba sai wa'azi ne shi ga talikai, ba mara hankali ba ne shi, wato maganin hauka ma ake yi da shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحاقة ما الحاقة.
Matabbaciya, menene matabbaciyan nan?
وما أدريك ما الحاقة.
Me ya sanar da kai menene wannan matabbaciyar?
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Samudawa da Adawa sun karyata da mai kwarkwasar al'umma da bala'inta da musibar alƙiyama kenan.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Amma Samudawa sai muka halakar da su da iska mai shishigi mai tsananin amo wadda take ta wuce iyaka a wajen ƙarfinta.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Amma su kuma Adawa sai muka halakar da su da iska mai taurin kai kuma mai tsananin ƙara.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما.
Ubangijinsu ya kwararo musu wannan iska kwana 7 ana yi, da kuma wato da yini 8 ana kwarara ta a gare su, ba dare ba rana, a jere a jere, sai da ta halakar da duk abin da yake motsi a cikinsu.
فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Kana ganin mutanen wato Adawa a zube wato a kan ƙasa, an kifar da su inda suke zangan zangan ɗin kai kace su bishiyar dabino ta aka sare ta ƙasa ta faɗi. Inda suke abin mamaki a wajen tsayawata su in suna tsaye a tsawon nasu suna tsaye a gansu kan bishiyar dabino doguwa, haka kuma ga su a kwance, bishiyar dabino amma kuma a kwance.
فهل تري لهم من باقية.
Yalla kana ganin wani ɗaya daga Adawa a yau ya ragu a duniya? Ko ɗaya babu, Allah ya share su.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Fir'aunu da wanda ke gabansa da mutafikatu dukkanin su ne mutanen Annabi Lutu, sun zo da abin da yake na aika aika.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Sai suka saba wa manzon ubangijinsu, sai muka kama su da kamu wanda yake mai tsananin ƙarfi, wato suka zo suna bambaro akan ruwa.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Wallahi mu lokacin da ruwa yayi bambaro, wato yayi shishigi akan ku, sai muka ɗauke ku akan ruwa mai gudana, shine jirgin Annabi Nuhu kin alaihi salatu wassalam.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Dan mu sanya wannan abin da muka yi na tserar da wanda suka ba da gaskiya daga mutanen Annabi Nuhu ya zama wa'azi ne ga wanda za su zo a baya, kunnuwa masu kiyaye wa'azi kuma su kiyaye shi.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Wata wato wata latifa, wata wato wani abin mamaki wanda yake zo mun ɗazu nake tunanin wannan abin. Wato wata karama za mu ce mu'jiza ce ta sayyidina Nuhu alaihi salatu wassalam. An yi magana cewa mutanen da suke cikin jirgi mutum 80, maza 40 mata 80, amma maza 40 mata 40 suka zama 80 gaba ɗaya. Sun kwana 40 a cikin jirgin nan. To amma ba mu ji cewa da me suke ci, me suke ci, me suke ci har suka rayu. In mutum zai shiga jirgin sama zai tafiyar awa 1 ko awa 2, ai sai an ba shi abinci. Ka abin shi da yunwa. To amma ga wanda sun shiga cikin jirgi kuma sun zauna kwana 40, wa yake ba su abinci, wa yake ba su abin sha? Ya kai suka rayu kuma suka sako lafiya ƙalau, su da dabbobin da suke cikinsu. To dole a nan akwai wani abin da ya faru, shine irin yadda Allah ya nuna abin ya zama a cikin siga ce ta mu'jiza. To ya zama Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa musu ƙoshi, ba su da buƙatar ci, ba su da buƙatar sha. Da mutanen da dabbobin Allah ya ara musu wata sifa irin ta mala'iku. Kwana 40 ba sa buƙatar ci, ba sa buƙatar sha, har suka dawo doron duniya. Kuma da aka dawo doron duniyar wannan abin bai rabu da su ba. Saboda me? Saboda ai sanda suka dawo duniyar gaba ɗaya ta zama taɓo. Sun yi samu kwanaki ma akan jirgin kafin su sako ƙasa. Saboda a wannan halin in suka sako za su nitsi ne a cikin taɓo. Sai da suka zauna wasu kwanakin har ƙasa ta fara ɗan tauri-tauri da in sun sako za su iya takawa ba su nitse a cikinta ba. To ƙirga waɗannan kwanakin ka haɗa da wancan kwanakin da suke a cikin jirgi. Sannan kuma da suka sako ɗin, yaushe aka shuka abinci har abincin ya fito, har aka samu aka girka aka fara ci aka fara sha. Duk wannan wata magana ce a nan. Allah subhanahu wataala in ya shirya abu to kuma sai ya tsara duk abin da yake mai wahala a cikin Allah sai ya ba shi mafita.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Lokacin da aka yi busa cikin ƙaho busa ɗaya,
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Aka ɗago ƙasa, wato aka ɗaga ta, sai da aka ɗaga ta sama tukunna da ƙasar da duwatsun sannan aka dandake su. Wato ba za a dake su a inda suke ba tukunna, da dutsen da ƙasa sai an ɗaga su haka tukunna, sannan a doke su. Haka Allah ya musu.
فيومئذ وقعت الواقعة.
A ran nan ne mai aukuwa ta auku, alƙiyama kenan.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Sama ta kece a wannan rana duk da ƙarfin da Allah ya mata, ita ƙarfa ce, amma a ran nan sai ta zama rauna, Allah ya keketa ta.
والملك على أرجائها.
Ga mala'iku suna kewaye da sassan sama gaba ɗaya.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
A saman mala'ikun nan kuma akwai mala'iku guda takwas a sannan suna ɗauke da al'arshin Ubangiji.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
A wannan rana ce ake bujuro da ku gaban Ubangiji. Babu wani abin da yake na asirin ku wanda yake ɓuya ko mai ƙanƙanta su gaban Ubangiji.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Amma wanda aka ba shi littafinsa da hannunsa na dama shine mumini, ina cewa ku ungo ku karanta littafina. Farin ciki ya tabbata gare shi.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Yana cewa dama ni na kyakkyawan zaton zan gama da wannan kyakkyawan sakamakon nawa.
فهو في عيشة راضية.
To wannan ina cikin rayuwa ya dajiya.
في جنة عالية.
Ina cikin aljanna maɗaukakiya a cikin ‘'ya'yan itace da Allah ya bata.
قطوفها دانية.
‘'Ya'yan itaciyarta dukkaninsu ababen kusantowa ne zuwa gare shi.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah yana cewa da su ku ci ku sha kuna ababen faranta wa rai saboda abin da kuka gabatar a cikin waɗannan kwanaki da suka wuce a duniya.
وأما من أوتي كتابه بشماله.
Kuma wata wato fa'ida muhimmiya, kullum muna jin wa'azi alƙur'ani, kar mu dinga ɗaukan ɓangare ɗaya. Da an faɗi alƙiyama gaba yana faɗuwa, dole gaba ya faɗi saboda ahwalin ta Allah ke sifanta mana. To amma kada mu mance alƙiyaman nan duk sanda Allah yake faɗar musibinta da bala'o'inta, a sannan kuma yana faɗi alkhairinta, tana ɗauke da alkhairi. Duk wannan musibin da ake faɗa, ai gashi Allah yana gaya mana, yanzu a gaya mana, amma mun wuce kitabahu bi shimalihi. To wanda aka bashi bi yaminihi fa, ai farin ciki ne.
Saboda haka akwai ɓangaren da a cikin alƙiyama ɗin farin ciki kawai za ka yi. Duk wannan musiba na tashin hankalin sai dai ka ji an ce ai ana can ana yi a wani gurin, amma kai Allah ya tsere da kai. Saboda haka idan mun ji wannan wa'azin, to mu dinga sawa kanmu albishir, mu ce akwai ɗaya ɓarin fa wannan muke roƙon kullum Allah ya samu a cikin sa. Eh, gashi yanzu mun ji ahlul yamini, to ko za mu ji ahlul shimali, amma kuma duk tare suke, ana wannan kuma ana wannan in lokaci ɗaya.
وأما من أوتي كتابه بشماله.
Amma wanda aka bashi sakamakon aikinsa da hannunsa na hagu.
فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Wannan yana cewa ina ma ba bashi wannan sakamako ba, ya duba ya ga ba abin da ke cikinsa sai bala'i.
ولم أدر ما حسابيه.
Ina cewa ina ma bai san meye ƙarshen sakamakon nasa ba.
يا ليتها كانت القاضية.
Ina cewa ina ma rayuwarsa duniya ita ce ta ƙarshe, ba zai sake ba za a kuma tashin sa a wannan ranar ba.
ما أغني عني ماليه.
Ranar ne yana cewa dukiyar da ya tara a duniya baki ɗaya ba ta yi masa amfani komai ba.
هلك عني سلطانيه.
Duk wani ƙarfi da yake zaton yana da shi a yau ya kau gabaransa.
خذوه فغلوه.
Yana cikin wannan, yana wannan sambatun, Allah sai ya ga mala'iku, ku kama shi, ku ɗaure shi a cikin maruruwa da sarƙa ta wuta.
ثم الجحيم صلوه.
Sannan ku jefa shi a cikin wutar jahimu.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Sannan a cikin wannan wato sarƙa wadda tsawonta zira'i 70 da zira'in mala'iku, ku ɗaure shi, ku ɗaure shi a cikinta.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Dan haƙiƙa shi a duniya ya kasance baya ba da gaskiya da Allah mai girma.
ولا يحض على طعام المسكين.
Baya kwadatar da kansa ko waninsa a bisa ciyar da mabukaci.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Saboda haka a yau ba shi da wata makotaka wadda za ta yi masa amfani.
ولا طعام إلا من غسلين.
Ba shi da wani abinci sai daga ruwan ciwon yan wuta da ake zagonye naman su, shi za a ce kuma shi ne abincinsa.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Babu wanda yake cin wannan sai waɗanda suke ma'abota kuskure.
فلا أقسم بما تبصرون.
Allah ya ce ina rantsuwa da abin da kuke gani na abin halitta ta masu ban mamaki.
وما لا تبصرون.
Ina kuma rantsuwa da abin halitta ta wanda ba kwa ganin su, wanda ba kwa ganin nan sun fi wanda kuke gani yawa. To ina rantsuwa da wanda kuke gani da wanda ba kwa ganin.
إنه لقول رسول كريم.
Wallahi shi Alqur'ani faɗin manzo ne mai girma.
وما هو بقول شاعر.
Shi Alqur'ani ba faɗin mawaƙi ba ne.
قليلا ما تؤمنون.
Kaɗan ne ƙwarai kuke ba da gaskiya da wannan.
ولا بقول كاهن.
Alqur'ani ba faɗin boka ba ne.
قليلا ما تذكرون.
Kaɗan ne ƙwarai kuke wa'azantuwa.
تنزيل من رب العالمين.
Shi Alqur'ani saukarwa ne daga Allah Ubangijin talikai.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama inda zai ƙirƙiri shashin ƙirƙire-ƙirƙire, ya faɗa wani abin da Allah ya ce ba shi ce da shi ya faɗa ba, ya danganta wa Allah ta ƙadiran inda zai haka.
لأخذنا منه باليمين.
Ya ce da mun daƙe shi da ƙudurarmu ta dama.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Ce kuma sannan da mun yanke masa jijiyar zuciyarsa. Wannan jijiya siririya wadda ke cikin zuciya, an ce ta fi zare siranta, ta fi gashi siranta. Duk sanda mutum ya firgita tana karkaɗawa, ya tsorata. Shi yasa ba a san tsorata mutane. Idan aka tsorata mutum, wani da ta kaɗa ɗin nan, in ta tsinke shi kenan mutum mutuwa zai. Eh, ita ce wato ake kiranta niyadul qalbi. To da sai mu yanke masa wannan, inda zai faɗi abin da mu faɗa ba ta kadiran shi ɗin, to ga yadda za yi masa. Ya kuma wannan su kenan.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Ba wani a cikin ku wanda ya isa ya zo ya tare ya hana mu mai masa abin da za yi masa.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Wallahi shi Alqur'ani wa'azi ne ga ma'abota tsoron Allah.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Allah ya ce wallahi mun san daga cikin ku akwai masu karyatawa da wannan Alqur'anin, kuma akwai masu gaskatawa.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Wallahi shi Alqur'ani nadama ne akan kafirai sanda za su ga irin alkhairin da ake ba wanda suka gaskata shi, a sanda za su dinga nadama cewa me yasa su ba su gaskata shi ba.
وإنه لحق اليقين.
Wallahi shi Alqur'ani gaskiyar yaqini ne.
فسبح باسم ربك العظيم.
Kai tasbihi kana mai hadawa da godiyar mahaliccinka, ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سأل سائل بعذاب واقع.
Mai tambayo yayi tambayo ga azaba mai aukuwa, shine Nadur dan Harisu.
الكافرين ليس له دافع.
Wanda wannan azaba ba wanda zai iya ije ta ga kafirai.
من الله ذي المعارج.
Ta tabbata daga Allah ma'abocin mahaye na mala'iku a cikin sammai.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Mala'iku suna hawa zuwa gare shi har da mala'ika Jibril a cikinsu a cikin rana wadda mai idarinta a cikin lissafin ku shekara 50,000 ne.
فاصبر صبرا جميلا.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri haƙuri kyakkyawa.
إنهم يرونه بعيدا.
Wallahi su suna ganin alƙiyaman nan fa suna ganin ta a nesa a nesa.
ونريه قريبا.
Allah ya ce shi kuma a kusa yake ganin ta.
يوم تكون السماء كالمهل.
A ran da sama take kasancewa misalin kamar narkakkiyar azurfa.
وتكون الجبال كالعهن.
Duwatsu ake mai da su su zama kamar wato busai gashi na angalala wanda iska take yawo da shi a sama.
ولا يسأل حميم حميما.
Makusanci ba ya tambayar makusancinsa komai a wannan rana saboda tsananin musiba da ta shagaltar da kowa da kowa a cikinsu.
يبصرونهم.
Ana nuna musu fuskoki na masoyan junansu da junansu.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
A ran nan kafiri zai dinga wurin cewa ina ma ya fanshi kansa daga azabar wannan rana da 'ya'yansa baki ɗaya.
وصاحبته وأخيه.
Ya fanshi kansa daga azabar wannan rana da matarsa da ɗan uwansa.
وفصيلته التي تؤويه.
Da ma danginsa gaba ɗaya ko ƙabila sau da ke tattara shi baki ɗaya.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Bahaushe a wannan hali yana cikin wannan musiba, inda ya san za a karɓa sai ce duk Hausawa ma a karɓi su a musu azaba, shi a ƙyale shi. To inda ya san za a karɓa haka zai nema. Allah ba zai karɓi wannan ba, ba zai ba shi wannan damar ba.
نعم. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Da duk wanda yake cikin doron ƙasa baki ɗaya sannan kuma ya tsere da shi.
كلا.
Allah ya ce ba zai karɓi fansa da gare shi ba.
إنها لظى.
Lallai ita dai wannan wuta wadda za a ƙona shi dai wuta ce ta laza.
نزاعة للشوى.
Kuma ita tsarin da Allah ya mata tana cinye naman kai sai ta bar ƙashin kai ya zama ƙwarangwal. Ita laza da an jefa mutum cikin ta, abin da take fara ci tana cinye fatar kai sai ta mutum ƙwarangwal kawai.
تدعو من أدبر وتولي.
Tana kiran wanda ya ba da baya gabarin imani kuma ya girman kai gabarin bin gaskiya.
وجمع فأوعي.
Ya tara dukiya ya kame ta bai ba da haƙƙin Allah a cikinta ba.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Wallahi shi mutum an halice shi mai raki.
إذا مسه الشر جزوعا.
In sharri ya same shi sai ta raki, lokacin da sharri ya same shi ya ta kuka yana ta damuwa ya sa kansa a cikin tashin hankali.
وإذا مسه الخير منوعا.
Amma fa idan alkhairi ya samu sai ka ji ya share bakin sa ya yi shiru, ba zai ba kowa labari ba, kada ma a sani balle ba kowa.
إلا المصلين.
Babu wanda baya wannan sai dai muminai masu ba da gaskiya da Ubangiji.
الذين هم عن صلاتهم دائمون.
Wanda suke dawama a cikin sallolinsu na wajibi da na kuma na taɗawu'i.
والذين في أموالهم حق معلوم.
Wanda ya zama sun fitar da haƙƙi sananne a cikin dukiyoyinsu na zakka da suke bayarwa.
للسائل والمحروم.
Suna bewa wanda ya tambaya da wanda kuma sun sai yana da buƙata amma saboda kunya ba zai iya roƙa ba.
والذين يصدقون بيوم الدين.
Su ne masu gaskatawa da ranar tashin alƙiyama.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Su ne waɗanda suke tsorace da azaba daga azabar Ubangijinsu.
إن عذاب ربهم غير مامون.
Wallahi azabar nan ta Ubangijinsu ba a bar amincewar saukarta ba ce.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne waɗanda suke yayewa ga farjojin nan nasu ba su aukar da su a cikin haramun.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Sai dai a bisa matayensu ko abin da hannunsu ya mallaka na bayi, to haƙiƙa su ba ababen zargi ne cikin zuwa musu ba.
فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Duk wanda ya nemi koma bayan wannan, to waɗannan su ne ainihin ma'abota shishigi.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Su ne masu kiyayewa ga amanoninsu da alƙawarinsu idan suka yi.
والذين هم بشهادتهم قائمون.
Su ne waɗanda suke tsaye da shaidodinsu, an ce su bayar suna bayar da su a saboda Allah irin yadda ya kamata.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Su ne wanda suke kiyaye ba da sallolinsu a cikin lokatanta.
أولئك في جنات مكرمون.
Waɗannan sun tabbata ababen girmamawa ne a cikin aljannatan Ubangiji.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Me ya samu kafirai wanda suka kafirce da kai sallallahu alaihi wasallama Suke masu kaifafa duba zuwa gare ka.
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Suna masu yin dako a dama da hauninka.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Kowane mutum daga cikinsu yana kwaɗayin a shigar da shi aljannan ni'imomi.
كلا.
Allah ya ce ba zan shigar da su ba.
إنا خلقناهم مما يعلمون.
Allah ya ce mu ne muka halice su daga abin da suka sani na wannan ruwa gaskantacce.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب.
Allah yana rantsuwa da Ubangiji mahudan rana da kuma faɗanta.
إنا لقادرون.
Allah ya ce wallahi shi mai iko ne.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Mai iko ne kan yi musanya waɗanda suka fi su biyayya, suka fi su rusunawa ga Ubangiji subhanahu wataala. Sannan su dai Allah ya ce ba za a tsere masa ba.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Ka bar su ya sallallahu alaihi wasallama su dinga kutsawa cikin batancin su, su dinga wato wasanni har su gama da ran da ake musu alƙawarin azaba a cikinta.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يفدون.
Ran da ake fito da su daga cikin kaburburan su da sauri, kai ka ce su suna sauri zuwa wata wato wata wani abin nan wacila ko dirka wadda aka kafa ta.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Idan janan suna ƙasa ƙasa sun koyar da kasu ƙar wulakanci na lulluɓe musu.
ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Ana ce musu wannan ce ran da ake musu alƙawarinta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Allah ya ce lalle shi ne aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya ce masa ya annabi Nuhu ka je ka mutanenka wa'azi da cewa ka gargaɗar su da su tsaron Ubangiji tun kafin azabar Allah bata zo musu ba.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Ya je musu ya ce ya ku mutane na, wallahi ni manzon Allah ne mai gargaɗi gare ku.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Ku bauta wa Allah ku tsorace shi ku biyayya gare ni.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Zai gafarta muku zanubanku, ya jinkirta muku ba da azaba ba har zuwa lokaci abin ambato.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Wallahi ajalin nan na Allah idan ya zo ba a jinkirta shi, inda kun kasance kun san wannan to ba za ku yi nauyi a cikin ba da gaskiya da Ubangiji ba.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Ya ce ya Ubangiji na, wallahi ni na kirawo mutane na, na yi musu wa'azin dare, na yi musu wa'azin rana.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Amma kiran da nake musu zuwa imani bai ƙara musu komai ba sai nisa ga barin ba da gaskiya.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Ya ce kuma hakika ne duk sanda na zo in ne musu wa'azi ina kiran su don kai musu gafara, sai su dinga sanya hannayensu suna toshe kunnuwansu, su dinga lullaɓe kayansu tufafinsu kuma akan kawukansu don kar ma su ganni kar su ji abin da nake faɗa, su dinga zarcewa kan kafirci suna girman kai akan karɓar imani.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Sannan kuma ni na ambace su, na kira su zuwa Allah a sarari, na yi musu a ɓoye, na yi musu a sarari.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Sannan ni na bayyana kira gare su, na asirta asircewa, na kira zuwa gare su asirtawa.
فقلت استغفروا ربكم.
Na ce da su ku nemi gafarar Ubangijinku.
إنه كان غفارا.
Wallahi Ubangiji ya kasance mai yawan gafara.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Yana aiko da ruwa mai, wato zai aiko muku da ruwa mai yawan kwarara a gare ku.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Zai taimake ku da dukiyoyi, ya ba ku dukiyoyi da ƴaƴaye, ya ba ku gonakai kuma ya ba ku ƙoramai.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Me yasa ba ku neman nutsuwa zuwa Ubangiji, ku nutsu ku ba da gaskiya da shi?
وقد خلقكم أطوارا.
Kuma gashi ya halice ku hali bayan hali, tun kuna ruwa kuka zama gudan jini, kuka zama tsoka, aka samu ƙashi, sannan aka cika halitta ku, sannan aka busa rai, sannan kuka girma har kuka mutu. Duk ba za ku yi la'akari da wannan kuwa da gaskiya da wanda ya muku wannan ba?
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Sayyidina Nuhu alaihi salatu wasalam yana ba mu wata fa'ida a kira zuwa Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan wato Allah ya ɗora wa mai kira zuwa shiriya nauyin kira zuwa shiriya, to baya saurin yanke haso ya ɗebe ƙauna daga abin da yake kira zuwa gare shi, sai ya iyayensa. Ya ce wato ya kira su A bayyane, ya kira su a sarari. Duk irin abin da yake gani ya kamata ya musu duk yayi. To saboda haka a ƙarshe kuma da basu ba da gaskiya da abin da yake kira su zuwa gare shi din ba, to sannan sai kai ƙara zuwa Ubangiji. Shahida shine thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran. Na kira wasu a ɓoye, na kira wasu a sarari. To duk wanda kake ƙoƙarin miƙa masa abin da yake na shari'a, kar ka yanke masa hanzari sai ka yi masa wannan tukunna, sai ka kirawo shi a ɓoye, ka kira shi a ɓoye, ka nuna masa abin da yake na shari'a, ka masa nasihun da ya kamata da kai sai shi sai Allah, a cikin hikima, cikin taushi, ka yi kai iya ikonka. Idan bai yi ba, to sannan sai ka kira shi a fili, sai ka sarraha. Kun ga asarartu ne fara faɗa, eh, alantu kuma asarartu. To sai an yi amfani da hanyoyin guda biyu, a yi a asirce, a yi a bayyane. To idan duk bata amfani ba, to kuma sannan in annabi ne sai ya Ubangiji, Ubangiji na iya iko na. To haka kuma wato nasiha ita ma haka ake buƙatar ta. Wanda suke magabata, wanda Allah ya ba su jagoranci, idan suna wani abin da yake na kuskure, wanda kake so ka ba da nasiha, ba su nasiha da kai sai su sai Allah a asirce. Ka iya yinka, abu kaza fa a gyara shi, abu kaza a gyara, abu kaza a gyara. Idan kai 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 wato bai gyaru ba, to sannan sai ka bayyana, don kowa ya san cewa in amana ce akan ka, to kai ka sauƙi. To irin waɗannan matakai yana da kyau. Allah yana ba mu hanyoyin da annabawa suka bi wajen da'awa da kira suka samu nasara. To irin waɗannan matakan su ya kamata a dinga bi don a samu nasara cikin kira da kuma maslaha ta shugabancin al'umma. Ba a zuwa kawai mutum ya kama lasifika ita sukan shugabanni, ana kushe su, ana a'a, sai kai gwargwadon ikon ka tukunna, ka kira su da kai da su, ka nuna musu ga shawararka, ga gyara, ka yi ka yi ka yi ba a ɗauka ba. Kuma ka fito ka bayyana cewa dan a san cewa kai da ake ganin amana ce, kai ma ka sauke, ka iya ayyukan ba a ɗauka ba. To sannan kuma in za ka wani abu sai ka je kai. Amma matakin nan na bin hikima da yin abin a asirce shine na farko da ake so a dinga a fara ɗauka tukunna. Eh.
وقد خلقكم أطوارا.
Eh, na halice ku hali bayan hali.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Shin ba ku gani ba ya Allah ya halicci sammai guda bakwai kuma ya su hawa hawa tun daga ta ɗaya zuwa ta bakwai?
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Ya sanya wata mai haske a cikinsa, ya sanya wata wato mai haske kuma mai sanyi, sannan kuma ya sanya rana mai haske kuma mai zafi.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
An ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya tara masa guda guda biyu din, ya zama nuru, ya zama siraju. Eh, shi manzon Allah siraju ne kuma nuru ne shi, rana ne shi, wata ne shi. Saboda me? Saboda Allah ya hada masa tsakanin sifatul jamali wal jalali. Sifatul jamali su ne wato abin da ya shafi taushi da laushi, kamar sanyin wata kenan. Sifatul jalali kuma abin da ya shafi zafi, kamar zafin rana. To saboda haka shi ya haɗa tsakanin zafin da kuma taushin. Fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Saboda haka shi siraju ne shi kuma nuru ne shi, duk sunayensa ne. Eh, saboda ya haɗa jamali da jalali sallallahu alaihi wasallam.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Allah ne ya fita muku da tsirrai daga cikin ƙasa.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Sannan yake mai da ku cikin ƙasa bayan mutu ku, yake sake fitowa da ku fitarwa don ya saka muku.
والله جعل لكم الأرض بساطا.
Allah ne ya sanya ƙasa kamar shimfiɗa gare ku.
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Don ku dinga shiga tabarkai mai yalwata a cikinta.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
To bayan annabi Nuhu duk abin da ya kamata yayi, duk abin da zai na ya yanke musu hanzari, yayi a asirce, yayi a bayyane, yayi hikimar, yayi kaushin, yayi duk da ya gama. To da ya ga an tabbatar masa ba za a yadda da abin da yake faɗa ba, to sai ya ga Ubangiji, Ubangiji, mutane na sun saba mu, sun dakata wanda dukiyarsa da 'ya'yansa ba sa ƙara masa komai sai hasara.
ومكروا مكرا كبارا.
Kuma sun ma yi makirci, makirci mai ƙarfi a wajen su ga cewa sun kashe ni.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا.
Sun je suna gaya wa mabiyansu suna cewa kar ku bar bautar gumakanku, kar ku daina bautar gunkin Waddu Da kuma Suwa'u.
ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Ko Suwa'u ko Yagusa ko Ya'uq ko Nasr, duk gumaka ne wanda suke bauta masa wannan lokaci.
وقد
Shi yana cewa a bauta wa Allah, su suna cewa kada a bauta wa Allah, a ci gaba da bauta waɗannan.
وقد ضلوا كثيرا.
Gumakan nan sun ɓadda mutane da yawa.
ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Allah kada ya ƙara wa zalimai komai sai taɓewa kan taɓewa.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا.
To saboda kusakuransu ne aka nutsar da su a cikin ruwan tufanu, daga nan kuma aka zarce da su zuwa wutar jahannama.
فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
A san da Allah yake nutsar da su a cikin wutan nan, a cikin ruwa, daga nan ake zarcewa da su cikin wuta, ba su iya samun mataimakan da za su hana wannan azaba ta Allah gare su ba.
وقال نوح رب لا تذر على الكافرين، لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Wato su mutanen Annabi Nuhu, wannan abin da Allah ya musu gashi yana gaya mana. Mimma khadi'atihim ughriqu fa udkhilu nara. Wato inda za a bincika ba ruwan tufani, ba za a samu gawawakin su a ƙasa ba a cikin ruwan. Da aka kashe su a cikin ruwan, bayan ruwan ya halakar da su, daga nan sai suka zarce jahannama. Shi ne abin da Allah ke gaya mana a nan. Fa udkhilu nara.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Annabi Nuhu ya ce, Ubangiji, to lokaci fa yayi, kar ka bar wani daga cikin kafiran nan, wato ya zama misalin kamar ganzu.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Domin Ubangiji, wallahi in ka bar su za su ci gaba da ɓadda bayanka, kuma su ba za su haifa ba sai mai kafirci mai fajirci gare ka.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
Ya Ubangiji, kai gafara gare ni, gafara ga dukkanin wanda ya shiga gidana ko masallacina, mu'mine maza da mata duka ya gafara gare su.
ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Allah kada ƙara wa azzalumai komai sai halaka kan halaka, shikenan sai Allah ya halakar da su. To duk wanda yake son ya shiga wannan addu'a ta Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, dan addu'ar mataki biyu ce. A matakinta na farko, wato yayi addu'a ga kansa, sannan yayi addu'a ga iyayensa. To dama wannan shine sunna. Annabi sallallahu alaihi yana cewa in za ka roƙi alkhairi ka fara da kanka, sannan ka roƙa wa kuma mahaifanka, sannan kuma sai ka buɗe addu'a. To abin da yake nan, ya nemi gafara ga kansa, sannan mahaifansa, sai ce wali man dakhala baiti, ga wanda ya shiga gidana. Malamai suka ce to baiti ɗin nan zai ɗauki ma'anar manzili ko kuma masjidi ko masallacinsa ko gidansa. To gidan nasa da masallacinsa duk suna Iraki. Akwai garin da ya rayu a ciki wanda mafarar tanura har yanzu yana nan, inda ruwan ya fara bullowa na ruwan dufanin, rami ne sai da tsani ake shiga ciki. Kuma har yanzu da yake rabon mu da wurin an ɗan shekaru, in ka shiga wurin za ga wato ruwa ne a ciki baki kirin, kamar an dama gawayi. Da ganin ruwan nan mutum ya san ruwan bala'i ne, ruwan azaba ce. To wannan rami, wannan tanderu, to cewa ake in azaba za ta fara ta nan ruwan zai fara fita. To wannan tanderun gashi a nan, in ka matsa gaba kaɗan bai fi mita 4 ba ga gidan nasa daga gaba, kuma kai wajen hannunka na hagu kuma ga masallacin nan. To wanda yake so ya shiga wannan addu'ar mataki mataki, sai ka je ka shiga masallacin, sannan ka shiga gidan. To ka cinye wancan daraja ta mataki na farko. Sannan kuma a yanzu wanda bai je ba kuma gashi nan, wali man dakhala baiti mu'minan walil mu'minina wal mu'minati, kuma yayi maka addu'a, amma baka je ba gashi ya saka cin addu'a. Saboda karamcin annabawa da san suke kullun alkhairi so suke shafi kowa da kowa. Allah ya saka musu alkhairi. Bismillah. An yi wata aljama lokacin da muka je ziyarar Annabi Nuhu din Iraki. To a cikin wanda ake muke tare da su, wani sai ya je ya samu jarka, sai ya ɗebo wannan ruwan bai irin da shi, da ya fito da shi a cikin ayar namu, sai wani ya gani, sai ya ce masa, me za ka yi da wannan ruwan? Yana je ka zubar da shi, me yau amfani wannan ruwan? To sai ya tafi, sai shi ƙarasa gurin malam, sai ce na ɗebo wannan ruwan kuma ga shi wane ya ce in zubar da shi bai da amfani. Sai ce ai gaskiya gaya maka, me za a yi da wannan ruwan da aka azaba da shi, me kake nema da shi? Sai bai da wani amfani wannan ruwan, ai ba irin sa ake ɗiba ba. Bari in ka je, an ka je rijiyar Annabi Yunusa, Wanda hanyar ita ma tana a Iraki din, hanyar tana a Iraki din. Sai ka ɗibi wannan ruwan, shi ne albarka, amma wannan ruwan bala'i ne, azaba aka yi da shi, bai da wani amfani. Eh, haka za ka ji bai kirin kamar da gawayi aka nika aka zuba ci. Tunda ya gani ya san bala'i aka yi da wannan ruwan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ga yawon mutane ka ce wallahi an mun wahayi cewa lalle wani yanki na aljannu sun ji karatuna wanda ake ce musu jinnan nasibina. Sun ji karatuna sai suka ce wallahi mun ji Qur'ani mai ban mamaki a cikin ma'anoninsa.
يهدي إلى الرشد فآمنا به.
Yana shirewa zuwa gaskiya sai muka ba da gaskiya da shi.
ولن نشرك بربنا أحدا.
Mun yi alƙawarin ji aljannu suka ce daga yau ba za mu ƙara shirkanta kowa da Ubangijinmu ba.
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Aljannu suka ce wallahi girman Ubangijinmu ya girma, Ubangijinmu bai riƙe ɗa ba, bai riƙe mata ba.
وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Aljannu suke cewa lalle wawayensu sun kasance suna faɗa ƙarya, suna danganta wa Allah, suna danganta masa mata da ɗa.
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Aljannu suka ce lalle su sun tabbatar da cewa suna zaton cewa mutum da aljan ba za su faɗi ƙarya su danganta wa Allah ba.
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Kuma hakika waɗansu mazaje daga mutane sun kasance suna neman tsari daga wasu mazaje daga aljannu. To wannan neman tsari da suke da aljannun nan su mutanen nan sai ya ƙara wa aljannun nan taurin kai. Aljan sai fara cewa muna shugabanta aljannu, yanzu muna shugabanta mutane kuma.
نعم.
Saboda in za su shiga cikin daji sai ka ji mutane suna cewa na'udhu bi sayyidi hadal makani min sharri sufa'i. Wa yana neman tsari daga shugaban aljanu na wannan dajin daga sharrin wawayensa, maimakon ya nemi tsari daga Allah. To aljannu, sarakunan aljannu da suka ji ana wannan suka ce a shikenan, ashe yadda muke shugabancin aljannu muna shugabancin mutane ma, tunda har mutane suna neman amana a gurin mu. To sai ya ƙara musu girman kai wannan abin da ake musu.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Hakika su aljannu suna zato kamar yadda kuma mutane kuke zaton cewa Allah bai aiko kowa ba.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Aljannu suke cewa sun shafi sama dan satoji kamar da suka saba, amma kuma yau sai ya zama sun same ta an cika ta da masu gadi na mala'iku da kuma taurari na wuta masu ƙone masu zuwa sata ji. Wannan ya faru daga ran da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da an bar ƙofa a buɗe, aljannu suna zuwa, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, suna ɗora fili, suna sato ji, suna kawo bokaye. Amma daga ran da aka aiko shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah sai ya kawo mala'iku suke gadin sama da kuma taurari na wuta. Duk wanda ya je wannan satin sai su kashe shi.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Aljanu suke cewa sun kasance kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zuwa suna zama a cikin gurare dan satoji.
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Amma fa a yanzu daga sanda shugaba aka aiko shi alaihi salatu wasalam, duk wanda ya je satoji zai tarar da cewa tauraro yana ne yana jiransa, tauraron wuta yana zuwa zai zo soke shi kashe shi.
وإنا لا ندري أشر نريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Aljanu suke cewa ba su sani ba hana sata jin nan da aka yi sharri ake nufi da wanda ke cikin ƙasa, ko Ubangiji ina nufin shirya da su ne.
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك.
Aljanu suke cewa daga cikinsu akwai managartan bayi, muminai masu biyayya ga Ubangiji, kuma akwai saɓanin haka, akwai kafirai da 'yan bid'a da 'yan wato duk firakun nan da ake da su a cikin mutane duk akwai sashin aljanu.
كنا طرائق قددا.
Sun kasance hanyoyi daban-daban, irin mu'tazila ɗin nan da ake faɗa, mu'tazila ce da 'yan shi'a ne da mabiya a sufiya ne, duk inda aka sani cikin mutane akwai sashin aljanu. 'Yan wahabiya duk akwai su a ciki.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Aljanu suke ce amma su sun kyakkyawan zaton cewa ba za su iya wa Allah a doron ƙasa ba, sannan ba za su iya guje masa a guje ba.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به.
Suka ce su lokacin da suka ji Alƙur'ani sun ba da gaskiya da shi.
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Duk wanda yake ba da gaskiya da Ubangiji, to ba zai tsoraci tauyewa a cikin alkhairinsa ko kuma ƙari cikin mummunan aikinsa ba.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Aljanu suka ce daga cikinsu akwai musulmi kuma akwai kafirai a cikinsu.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Duk wanda ya musulunta daga cikinsu, waɗannan su ne suka nufi hanyar shirya.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Amma kafirai daga cikinsu sun kasance gumagumai na wutar jahannamu.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Kan wallahi da mutane sun daidaito akan tafarkin musulunci, tafarki na daidai, da mun shayar da su ruwa mai yawan kwarara daga cikin sararin sama.
لنفتنهم فيه.
Don mu jarrabe su a cikinsa.
ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Wanda ya bijire gaban ambaton ubangijinsa, za mu shigar da shi azaba mai tsanani.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wallahi masallatai dai na Allah ne, kada ku shiga cikin masallatai kuma ku dinga shirka da Allah a cikinsu. Aka ce kamar da kama kanatil yahudu wan nasara idza dakhalu kana'isahum wa bi'ahum ashraku. Kada ku yi kamar da Yahudawa da Nasarawa suke yi in suka shiga cikin masallatansu, su wato kanisosinsu kiristoci, su kuma Yahudawa suka cikin biya'u bi'a ake cewa da ta wurin bautarsu, sai su dinga shirka da Allah. To ku musulmi kada ku yi wannan. In kun shiga masallaci to kar ku komai sai bauta Allah maɗinci shi kaɗai.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Hakika lamarin lokacin da Sayyidina Abdullahi, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, ya tashi yana kiransu zuwa Ubangiji, su waɗannan aljannu sun kusa su yi damfami a kansa, sun kewaye shi, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, kowa so ke gan shi, yana ganin sai yana jin abin da yake faɗa.
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Ya ce hakika dai ina kira ne zuwa mahalicci na, bana shirkanta komai da Ubangiji na.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Ce ne ni bana mallakar amfani ko cuta a gare ku.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Ce ni hakika ni ba wanda zai tare ni daga azabar Allah in na saba masa, sannan ba zan samu wani guri na ɓuya ba daga barin azabar Ubangiji.
إلا بلاغا من الله ورسالاته.
Mafakata shine isar da aike na da Allah ya kunya da shi da kuma aike aikensa.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Wanda yake saba wa Allah da manzansa, lalle wutar jahannama ta kasance sakamako gare shi, sannan da wama zai a cikin har abada.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Har sai lokacin da suke ganin abin da aka yi musu alƙawarin sa na azaba, a ran nan za su gane waye mafi raunin runduna, waye mafi kankantar adadi, za su gane cewa su ne.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Ce ne wasu ban sani ba abin da ake muku alƙawarin sa na azaba a kusa yake ko kuma halicci na zai sanya shi a nesa.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Allah shi ne masanin abin da ya ɓuya na daga gaibu, ba kuma wanda yake tsinkaye a cikin gaibin Ubangiji daga cikin mutane.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Sai dai kawai wanda Allah ya zaɓa ya yarda da su daga cikin bayansa, na daga annabawansa da mala'ikunsa da kuma bayansa managarta, to waɗannan Allah yana sanar shi su gaibu. Hakika wannan yana shiga wato daga yana bashi mai gadi mai dako har isa da wannan sako da Allah ya dora masa.
ليعلم أن قد بلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصي كل شيء عددا.
Allah yana baiwa annabawa wato masu gadi na mala'iku su gadin annabi har ya isar da saƙon Ubangiji. Kuma Ubangiji ya bayyana cewa annabawan nan sun isar da saƙo wanda Ubangiji sai ya aiko su da shi, sannan ilimin Ubangiji ya kewaye da sanin kowa, ya kewaye da sanin komai daga cikin halittarsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Ya wannan annabi mai lulluɓa da mayafi, lokacin saukar wahayi zuwa gare shi, saboda sanyi da yake samu, yana cikin yanayin da yake samun sa, idan wahayin zai saukan masa sai ya dinga jin sanyi wanda yake mai ratsa kashi, ya dinga makyarkita kamar jikinsa ya tsage, to sai ya dinga cewa zambilu ni, zambilu ni, ku lulluɓe ni. Shine sai aka yi masa wannan suna da wannan abin da yake faɗa, almuzammilu.
Wanda yake cewa a lulluɓe shi a sanda ake saukar da wahayi zuwa gare saboda tsananin sanyi da yake damunsa. Tashi a cikin dare kai sallah.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Ka tashi dare wato baki ɗayansa ko kuma rabinsa ko kuma ka rage kaɗan daga cikin rabin nasa.
أو زد عليه.
Ko ka ƙara kan abin da yake na sulusin ya zama kai kamar sulusai ne, zaɓi Allah yake bashi.
ورتل القرآن ترتيلا.
Kuma ka dinga jera karatun Alƙur'ani jerantawa, wato tartili cikin ƙira'ar taka.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Wallahi mu za mu dinga jeho maka magana mai nauyi bayan tashinka daga baccinka.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Wallahi sallah cikin dare ta tsakar dare ita ce wato tafi dace, tafi bayyana zance, ita ce kuma wato mafi bayyanar magana. Idan mutum zai tashi a cikin nafilfilin dare yana karatun Alƙur'ani, ya fi samun nutsuwa, sannan ya fi fahimtar me yake faɗa cikin Alƙur'ani.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Kuma wallahi kana da wuni dogo a cikin wuni, ka je ka yi shagulgulanka na neman rayuwa, amma idan dare kuma ka tashi ka tafiyar da shi a cikin ibada da salloli da karatun Alƙur'ani.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Ka yi ta ambatan sunan Ubangijinka, sannan kuma ka yanke gabaran kowa, yankewa ya zuwa Allah shi kaɗai, shi ake cewa ya naka da Hausa, attabattul.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو.
Allah shi ne mahalicin mahudar rana, mahalicin mafaɗarta, shi ne kaɗai Allah da ya cancanci abota masa.
فاتخذه وكيلا.
Ka riƙe shi wakili wanda za ka dinga miƙa lamarinka zuwa gare shi.
واصبر على ما يقولون.
Ka yi haƙuri ya sallallahu alaihi wasallama kan abin da suke gaya maka, haƙurin da babu raki a cikinsa.
واهجرهم هجرا جميلا.
Ƙaurace musu ƙauracewa kyakkyawa.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Allah ya ce ka banne da waɗanda suke masu ƙaryatawa da kai, ni zan maka maganinsu, su ne gingin gingin na Ƙuraishawa, ma'abota more daɗi, ka jinkirta musu jinkirta a ƙanƙani, zan maka maganinsu.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Allah ya ce wallahi muna da ƙuƙumai kuma muna da wutar jahimu.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Ga kuma abinci ma'abocin maƙure wuya, shine wannan bishiya ta haɗunguwa, ga kuma azaba ma'abociyar raɗaɗi.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
A ran da sama take girgiza da duwatsu, duwatsu suke kasancewa misali kamar ƙura a batattara guri ɗaya.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Wallahi mu ne muka aiko muku ya ku mutan Makka, muka aiko muku da manzo Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, mai shaida gare ku ran alkiyama, irin yadda muka aika wa Fir'aunu manzon mu shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Sai Fir'aunu ya saba wa manzon Allah shine Annabi Musa, sai muka danƙe shi damƙa mai tsanani.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Ya za ku kare kanku daga azabar Allah in kun kafirce a duniya? Ya za ku tsare kanku daga azabar Allah a ranar da take mai da yara masu jin ƙuruciya ta mai da su ma'abuta furfura?
السماء منفطر به.
Sama ma tana firgice da alƙiyama, domin a ran nan Allah zai bindiga ta.
كان وعده مفعولا.
Kuma wannan alƙawarin na Ubangiji lalle abin zuwa ne, abin aikatawa ne.
إن هذه تذكرة.
Wallahi waɗannan ayoyi tunatarwa ce ga gaskiya.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wanda ya so ɗaukan hanya ta samun imani da biyayya ga Allah zuwa mahalicinsa, to sai ya riƙa in ya ga dama.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Wallahi Ubangijinka ya san kana tashi a cikin dare mafi kankanta daga sulusani na dare da kuma rabinsa da kuma ɗaya bisa ukunsa da wani yanki daga cikin wanda ke tare da kai a cikin gidanka na iyalanka ko kuma a waje sahabbanka.
والله يقدر الليل والنهار علم أن لم تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Allah ne yake ƙididdige dare da rana, ya san in ya ce da ku ku dinga tashi cikin daren baki ɗaya kuna ibada saboda shi ba za ku iya ba, saboda haka ya karɓi tubanku, to sai ku yi ibada gwargwadon abin da ya sawaka, ku yi nafulfuli, ku karanta Alƙur'ani a cikin dare na gwargwadon abin da ya sawaka.
نعم. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Ubangiji ya muku rangwame a cikin ɗauke muku cewa kada ku ba za ku yi sallar dare baki ɗaya ba, saboda ya san daga cikin ku za a samu marasa lafiya. Ana ce rashin lafiya ba za a iya na fulfulin dare yadda aka saba ba. Wasu ku za su tafiya a cikin dare, a cikin tafiye-tafiye suna halin tafiya sun gaji ba za su iya yi ba, suna neman arziki daga abin da Allah ya kaddara musu su nema. Wasu za su tafi zuwa jihadi, ba zai ba su su na fulfulin dare yadda suka saba ba, saboda haka sai ya ce ku yi gwargwadon abin da ya sawwaka.
فاقرؤوا ما تيسر منه.
Sai ku karanta abin da ya sawwaka na daga Alkur'ani, ku yi nafilar dare a cikinsa iya ikonku.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Sannan ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Ku ranta wa Allah rance kyakkyawa.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Duk abin da kuke gabatarwa na ga kawukanku na daga alkhairi, sai kun samu sakamakon sa a gurin Allah ya fi abin da kuka bayar din. Wa tuqaddimu li anfusikum min khairin, wannan min din taqliliya ake ce mata, min taqliliya, min ce mai kankantar da abu. Duk abin da kuke gabatarwa na alkhairi, min komai kankantar abin nan, ko kamar ƙwayar zarra ne, in dai kun yi na alkhairi to Allah yana kallon sa, kuma sai ya ba ku abin da ya fi shi girma, ya ba ku abin da ya fi shi yawa. Eh, mafi alkhairi, mafi girman lada.
واستغفروا الله.
Ka nemi gafara Ubangiji, Allah ka mana gafara.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها المدثر.
Ya wannan annabi mai lulluɓa da mayafi lokacin saukar wahayi zuwa gare shi.
قم فأنذر.
Tashi ka kai mutane gargaɗi don su ba da gaskiya.
وربك فكبر.
Ka girmama Ubangijinka.
وثيابك فطهر.
Sannan ka dinga tsarkake tufafinka daga dukkan abin da yake na dauɗa ko najasa ko waninsa.
والرجز فاهجر.
Ka ƙaurace wa duk abin da ya shafi gumaka.
ولا تمنن تستكثر.
Kada ka yi kyauta kana jiran a baka abin da ya fi abin da ka bayar. In za ka bayar da abin da za ka bayar, ka bayar saboda Allah.
ولربك فاصبر.
Kada irin an ce akwai wata zakka da ake yin ta, tun da dai nasiha ce sai a faɗa da sigar ta dan a gyara. Akwai wata zakka da ake yin ta, wai idan mutum ya tashi yi, ya tashi to sai ya kai wa gidan wane, to shi ma wane nan ya tashi kuma shi ma zai fadda tasa, shi ma sai ya aiko gidan wanda ya tura masa. Wataƙila kuma zai jira cewa abin da ya kai ma a bashi abin da ya fi abin da ya kai. To da Allah baya son wannan. Na farko ita zakka dai Allah ya faɗi waɗanda za a bawa, Allah ya faɗe su. Ya wajaba, ba ya kamata ba, ya wajaba idan mutum zai bayar to ya nema a cikin waɗanda Allah ya faɗa ɗin nan guda takwas ya ba su. To sannan kuma banda zakar, duk abin da kai na alkhairi kar ka taɓa bayar da abu dan tunanin cewa ka ba mutum kana jiran kuma shi ma ya dawo maka da abin da ka ba. Shine ma'ana abin da Allah ke faɗa, la tamnun tastakthir. Kar kai kyauta kana nufin kuma a baka fiye da abin da kai ka bayar. Baya cikin koyarwar musulunci. Eh.
ولربك فاصبر.
Kai juriya saboda Ubangijinka.
فإذا نقر في الناقور.
Lokacin da aka yi busa cikin ƙaho, busa na biyu,
فذلك يومئذ يوم عسير.
to wannan rana ce fa rana ce matsananciya.
على الكافرين غير يسير.
An gani ko? Allah ya ce rana ce matsananciya kuma ba mai sauƙi ba ce akan kafirai. To akan mu'minai fa ashe mai sauƙi ce kenan. Eh, kada kullum ina da kyau wa'azin ake so, amma dai mu dinga jin kuma ɗaya ɓarin, mu dinga samun sanata da cewa fa muminan nan kuma muna da bishara ranar lahira, ba tsoron ne kawai ba, akwai bishara a cikinta. Eh.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Allah ya ce bani da wanda na halice shi shi kadai, shine Walid dan Mugiratu.
وجعلت له مالا ممدودا.
Na ba shi dukiya a bar miƙawa mai yawan gaske.
وبنين شهودا.
Na ba shi ‘ya'ya sama da 10 masu halartar tarika.
ومهدت له تمهيدا.
Na shimfiɗe masa, na yalwata masa a cikin rayuwa da ‘ya'ya da dukiya.
ثم يطمع أن أزيد.
Sannan kuma yake kwaɗayin sake ƙara masa bayan kuma bai yi abin da Allah yake so ba.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Allah ya ce ba zan ƙara masa ba. Dan me? Domin haƙiƙa shi ya kasance mai kangarewa ga barin ayoyinmu.
سأرهقه صعودا.
Da sannu Allah ya ce zai kallafa masa hawan dutsen Sa'udu. An ce Sa'udu dutse ne a cikin wuta, Dutsen ne shi kansa dutsen wuta ne, sai ya hau kai, in ya hau ya kai ƙololuwarsa a ce sake yau da ke cikin wuta a ciki, haka zai ta yi a cikin wutar.
إنه فكر وقدر.
Hakika shi ya tunani ya kaddara wa kansa abin da yake faɗa na sukan Alƙur'ani da kuma sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقتل كيف قدر.
Allah ya tsine masa albarka, ya yi masa azaba duk irin yadda ya kaddara wa kansa.
ثم قتل كيف قدر.
Sannan Allah ya sace wato tsine masa albarka irin yadda duk kaddara wa kansa.
ثم نظر.
Sannan ya duba wato a cikin fuskar mutanensa.
ثم عبس وبسر.
Sannan ya ɗaura fuska ya burtuk, sannan kuma ya ɗaure fuskarsa.
ثم أدبر واستكبر.
Sannan ya sake ba da baya girman kai gaban imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Ya ce wannan abin da ake kiransa zuwa gare shi na Alƙur'ani bai kasance ba sai tsafi ne da ake zuwa da shi.
إن هذا إلا قول البشر.
Ya kuma cewa wannan Ƙur'ani bai kasance ba sai faɗin mutum ne shi ya ƙirƙira, wai yana nufin shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa yake ana yana koyowa kuma yana zuwa yana ga mutane.
سأصليه سقر.
Allah ya ce rabu da shi, sai na ƙona shi a cikin wutar saƙaro.
وما أدريك ما سقر.
Me ya gaya maka me ake ce masa wutar saƙaro?
لا تبقي ولا تذر.
Ita saƙaro da an jefa mutum a cikinta ba ta rage wani abu na nama ko jijiya ko fata, sai ta ƙone shi a jikin mutum.
لواحة للبشر.
Sannan tana ƙone wato fatar jikin mutumin da aka jefa cikinta.
عليها 19.
Akwai mala'iku masu kula da ita guda 19 da suke hidima a cikinta.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة.
Saboda shi yana ganin yana da ƙarfi, shi Walidu ɗan Mugira. Yana ganin mai ƙarfi ne shi. Da Allah yake cewa ya sa masu gadin wata mutum 19, sai ce da shashin kafirai su yi masa gadin guda 17. Eh, shi kuma wato zai su masa maganin guda biyu, shi zai gadin guda 17. Shi kaɗai zai maganin mala'ika 17, a tare masa guda biyu kawai. Eh, sai Allah ya bashi amsa.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة.
Allah ya ce to ai waɗanda muka ce suna gadin wutan wanda kake cewa za ka tara, ai ba mutane ne irin ka ba, mala'iku ne, za ka yi faɗa da mala'iku ne.
وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Kuma ba mu sanya ƙirgar su ba sai jarraba ga kafirai, don wanda aka ba su imani, wanda muka ba su, aka ba su littafi na muminai su gaskata, sannan muminai su ƙara imani kan imani da shi.
ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون.
Waɗanda aka ba su littafi da muminai ba sa kokonto kan abin da Allah ya faɗa.
وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Kuma dan waɗanda munafunci ke cikin zukatansu da kafirai su dinga cewa me Allah yake nufi da sanya wannan misalin.
كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Haka nan Allah yake ɓadda wanda ya ga dama da misalin sa, yake shirya da wanda ya ga dama daga bayinsa.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Babu wanda ya san adadin rundunar mala'ikun Allah sai shi kaɗai.
وما هي إلا ذكر للبشر.
Kuma ita saƙara ba ta kasance ba sai wa'azi ga talikai.
كلا والقمر.
Allah ya ce ina rantsuwa da wata.
والليل إذا أدبر.
Ina rantsuwa da dare lokacin da ya ba da baya da duhunsa.
والصبح إذا أسفر.
Ina rantsuwa da asubahi lokacin da ta fara washewa da haskenta.
إنها لإحدى الكبر.
Wallahi saƙara ɗaya ce daga cikin manyan bala'o'i masu girma.
نذيرا للبشر.
Ita mai gargaɗi ce ga talikai.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Ga wanda duk ya ga dama daga cikin ku ya gabatu zuwa aikin alkhairi da neman imani ko kuma jinkirtu zuwa sharri.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Kowace rai abin jinginewa ce ga abin da ta aikata, abin da ta yi shi za ta ga sakamakonsa.
إلا أصحاب اليمين.
Sai dai ma'abuta da musu ne muminai.
في جنات يتساءلون عن المجرمين.
Waɗannan sun tabbata a cikin aljannatai suna tambayo a bisa masu laifi menene abin da ake aikatawa a kansu.
ما سلككم في سقر؟
Suna tambaye su kuku mujriman nan me kuka aikata har ya jawo yau kuka shiga cikin saƙaro?
قالوا لم نك من المصلين.
Suka ce ai abin da suka yi a duniya ba su kasance suna yin sallah ba.
ولم نك نطعم المسكين.
To kuma wato wannan abin da ake faɗa wato ba lallai sai kafiri ba, wanda yake wasa da sallah ma zai shiga wuta. Mai wasa da sallah ma zai shiga wuta. Wanda zai sa bal a gaba ta dukan bal, ana sallah ya tafi tun la'asar ya ta dukan bal, ba zai daina bal ba sai magarba ta yi. Magarban ma ba zai tashi ba, zai bari magarba ba sai ya ga duhu ya yi, ya daina gani. Sannan ya dawo, in an yi sa'a ya dawo gida kuma isha dama an gaji. To an dawo gida mai ƙoƙari ya zo ya rama, Yayi la'asar, yayi magriba, ya isha. To duk mai wasa da sallah zai shiga wuta. Eh, ba lalle sai kafirai, mai wasa da sallah ma zai shiga wuta. Haka wanda zai wani abu ya ɗauki hankalinsa, ciniki, mutum yana ganin yana karɓar balance da yawa, ba zai iya yankewa ya je ya sallah ba saboda karɓar abin da ake karɓa. Duk wannan ba uzuri ne a cikin sallah ba. Duk abin da kake ciki, in aka ce Allahu akbar, ka ajiye shi. Abin da ya zama ana yaƙi, ana filla kai, kai yana tsalle yana faɗuwa, jini yana tsatto, Allah bai ce a bari sai an gama yaƙi a yi ta ba, yaƙin kuma na jihadi. To ta ina wani ya samu cewa yadda wani abin duniya ko wasa ko chatting na waya ya ɗauke hankalin sai sanda ya gama sannan ya sallah a sanda yake so, ba sanda Allah yake so ba. Allah kai mana afuwa.
ولم نك نطعم المسكين.
Za su dinga cewa abin da ya shigar da su sakaru, ba sa sallah akan lokacinta, ba sa ciyar da miskinai masu buƙatar taimako, ba sa ba su.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Sun kasance suna cikin kutsawa tare da masu kutsawa cikin abin da yake na barna, duk abin da za a shiga cikin sabon Allah da su ake turere ne wajen shiga zuwa sabon Allah.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Kuma suna musun ranar alkiyama.
حتى أتينا اليقين.
Har sai da mutuwa ta zo musu.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
To ceton masu yin ceto na mala'iku da annabawa da bayan Allah waliyai ba zai amfane su ba.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Me yasa suke bijirewa ga wurin wa'azin da Allah yake musu?
كأنهم حمر مستنفرة.
Kai ka ce su wato jakuna ne ababen tarwatsawa.
فرت من قسورة.
Wanda suka dare saboda sun ji gunjin zaki.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Bari dai kowane mutum daga cikinsu yana so a bashi takardu na aiki ababen daidaitawa.
كلا.
Allah ya ce ba za mu yi haka ba.
بل لا يخافون الآخرة.
Bari dai ba sa tsoron ranar lahira, ba sa aiki kyakkyawa don neman kyakkyawan sakamako a cikinta.
كلا إنه تذكرة.
Allah ya ce wallahi shi alkur'ani fa wa'azi ne.
فمن شاء ذكره.
Wanda ya so ya wa'azanci da shi sai amfani da shi.
وما تذكرون إلا أن يشاء الله.
Amma a ji alkur'anin kuma a ba da gaskiya da shi kuma a wa'azantu da shi, wannan ba zai yiwu ba sai idan Allah ya so.
هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Allah ne ya fi cancantar a tsorace shi kuma shi ya fi cancantar a nemi gafararsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
لا أقسم بيوم القيامة.
Ina rantsuwa da ranar alkiyama.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Ina rantsuwa da rai mai yawan zargin kanta, ran mumini kenan, in ta yi ba daidai ba ta dinga ganin cewa na yi ba daidai ba.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
Me ye dalilin wannan rantsuwa? Allah ya rantsuwa ne kan cewa lalle sai ya tashi dukkanin wanda ya mutu. Eh, yanzu mutum yana zaton cewa za mu tara ƙasusuwansa mu raye shi bayan ya mutu ba?
بل قادرين على أن نسوي بنانه.
Allah ya ce masu iko ne kan mu tashe shi bayan mutuwarsa, sannan masu iko ne mu akan mu daidaita 'yan yatsunsa, ya zama duk 'yan yatsunsa su zama bai ɗaya, ba wanda ya fi wani.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Bari dai mutum yana son ya yi fajirci gaban Ubangiji.
يسأل أيان يوم القيامة.
An ga su 'yan yatsun nan da Allah ya bamu suka zama daban-daban, kowanne fa da hikimarsa, kowanne da hikimarsa. Irin yadda mutum ya ga abin screwdriver ɗin nan an tashi, sai bature ya yi su, sai a yi su kamar guda 10. Za ga akwai matsi-matsi, akwai wanda suka fi su, akwai wanda suka fi su, akwai wanda suka fi su. Kowanne akwai wanda ake amfani da shi. Yanzu misali idan mutum yana buƙatar wani abu ya shiga masa hanci, ɗan yatsansa da ɗan yatsa yake ƙoƙarin ya fitar da abin da shiga masa hanci. Ɗan yatsan nan a ciki wanne zai saka? Wanne ne ko wanne ne zai shiga hanci? Akwai wanda Allah ya tada wanda shi zaka zai maka wannan amfani, ko kunne ko hanci. Akwai wanda zai wannan aikin, shi kaɗai zai maka wannan aikin. Akwai wanda kuma wato idan abin yake ya fi girman wannan, to sai ka sa wanda yake ya fi girman wannan. Kowanne akwai hikimar da Allah ya halice ka, ya ta maka shi don ka amfani da shi a cikinta. Mataki mataki ne. Eh. To ice da ya ga dama sai ya su bai ɗaya, kaurinsa ɗaya, tsawonsa ɗaya, girmansa ɗaya. Shi kenan wannan fa'idodin ba za mu samu ba. Ashe ya mana wannan ɗin wata ni'ima ce da wani karamci a gare shi. Eh.
يسأل أيان يوم القيامة.
Ina tambaya yaushe ne za a tashi alƙiyama.
فإذا برق البصر.
To gaya masa ran da Allah alƙiyama shine ran da gani ya kafe.
وخسف القمر.
Allah ya shafe hasken da ke cikin wata.
وجمع الشمس والقمر.
Aka tattara ranar da watan a guri ɗaya.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر.
Wanda a ran nan mutum kafiri mai musun alkiyama zai dinga cewa ina maguda, ina mafaka.
كلا لا وزر.
Allah ya ce masa ina ba mafaka, ba inda zaka guda kauce wannan rana.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Yau matabbata ta tabbata zuwa mahaliccinka shi kadai.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Ana ba mutum labari a ran nan da abin da ya gabatar ko abin da ya jinkirta na alkhairi ko sharri.
بل الإنسان على نفسه بصيرة.
Bar dai shi mutum ina da basira akan kansa ko ba ce masa komai ba.
ولو ألقى معاذيره.
Ko da mutum ya kawo hanzare hanzarensa, shi dai Allah ya ba shi hankalin da zai gane gaskiya ya gane rashin gaskiya.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, kada ka dinga motsa harshenka don ka yi garajen kiyaye abin da Jibril ke kawo maka, saboda gudun kada wani abu ya sauce maka sanda yake baka wahayi.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Ka kwantar da hankalinka, sanda Jibril yake bashi abin da yake bashi na wahayin, to sai yakan yi garajen ana bashi dinga ƙoƙarin ya karanta abin da aka bashi kafin ma a gama bashi abin da ake bashi din, saboda kwaɗayin ya haddace abin kada wani abu ya suɓuce. Allah ya ce kwantar da hankalinka, saurare shi yana karanta maka. In Jibril ya gama karanta maka, za mu riƙe maka shi, ba wani abu harafi ɗaya ba zai ɓata ba. Sannan muka tara maka shi, muka riƙe maka shi zam zam zam, sannan za mu zo maka sharhin ga abin da muke nufi da abu kaza, ga abin da muke da abu kaza. Duk Allah ya ce shi zai masa komai a cikin wannan abubuwa.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
In muna karanta maka shi da isarwar Jibrilu, saurare shi ka ji abin da yake karantawa, sannan in ya gama karanta ka riƙe.
ثم إن علينا بيانه.
Bayan mun tabbatar maka da shi, za mu kawo maka bayanin sharhin abin da muka kawo maka.
كلا بل تحبون العاجلة.
Allah ya ce bari dai kun fa son kuna son magaggauciya duniya kenan.
وتذرون الآخرة.
Kuna barin lahira, ba ku aiki saboda ita.
وجوه يومئذ ناظرة.
Akwai fuskoki a wannan rana ma'abuta haske.
إلى ربها ناظرة.
Wannan fuskoki ma'abuta haske a nan za su ga ubangijinsu. Allah ka sa muna tare da su.
ووجوه يومئذ باسرة.
Kuma akwai wasu fuskokin a nan sun yi murtuk, sun wato tsananin ɗaura fuska.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Wanda ta tabbatar bala'i za a yi mata. An gani biyu Allah yake faɗa. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, ko wujuhun yawma idhin basira. Biyun ake faɗa. Saboda haka in Allah ya zaɓi taimake ka ka zama cikin wancan, to ba za ka san wannan ɗaya ɓangaren da ake faɗa ba. Su kuma ba za su san wancan ɓangaren da ake faɗa ba.
كلا إذا بلغت التراقي.
Allah ya ce wallahi yayin da rai ya zo maƙogwaro ya fito ina shirin ya fita ya bar jikin da yake cikinsa.
وقيل من راق.
Tsanani ke tsanani, aka fara cewa ina wanda zai yi tawaida a sha a samu lafiya rai ya koma cikin gangan jiki.
وظن أنه الفراق.
Mutumin da yake cikin wannan hali tabbatar da cewa a ran nan barin duniya ya zo masa.
والتفت الساق بالساق.
Kafa da maƙyanjama ta haɗe da maƙyanjama, bala'i ya kai bala'i, musiba ta kai musiba.
إلى ربك يومئذ المساق.
A ran nan makoma ta tabbata zuwa mahalicin ka shi kaɗai.
فلا صدق ولا صلي.
Shi mutum bai gaskata abin da aka aiko masa da shi da shirya ba, sannan bai sallah ya gaskata a cikin sallarsa ya ba sallah haƙƙinta ba.
ولكن كذب وتولي.
Sai dai ya ƙaryata da Alƙur'ani, ya ba da baya ga barin imani.
ثم ذهب إلى أهله يتمطي.
Sannan ya tafi zuwa iyalinsa yana mai girman kai.
أولي لك فأولي.
To abin da kake ƙi shi ya bi ka.
ثم أولي لك فأولي.
Sannan abin da kake ƙi na shi fi dacewa da kai.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Yanzu mutum yana zaton sai za a bar shi haka kawai, Allah ya halicci abinsa kana bawa, Allah ya halicce ka amma ba zai ce da kai yi kaza yi kaza bar kaza bar kaza ba, kuma kai bawa ne na Ubangiji.
ألم يكن نطفة من مني تمني.
Ce to wai shi mutum ma din shi menene shi ne me shi waye mutum din? Asalin mutum dai ba ruwan maniyyi ne da aka zuba shi a cikin mahaifa ba.
ثم كان علقة فخلق فسوي.
Daga maniyyi kuma ya zama gudan jini. Daga nan Allah ya halicci halittarsa, ime da shi tsoka, ime da shi kashi, ya cika halittarsa, ya busa masa rai.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Ya sanya abin da ya ga dama daga cikin halittar, ko dai namiji ko kuma mace.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى.
Yanzu sarkin da ya ƙoƙari ya iko ruwa ya mai da shi jini, ya mai da shi tsoka, ya mai da shi gudan jini, ya mai da shi tsoka, ya mai da shi kashi, ya cika halitta, ya busa rai, ya dinga renon wannan ran daga jariri Ya zama matashi, ya zama cikakken mutum, ya tsufa, ya kashe shi, ya sa shi a kabari. Duk wannan gwaninta ne ya gama, sannan a ce kuma ba zai sake tashi daga kabarin nan ba. Eh, wallahi Allah zai iya, mai iko ne shi kan wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan tarakibin da ya masa, hauhawar da ya masa daga romaniyan nan, ya canja abin da ya canja zuwa ya mai da shi jariri kawai. Ya al'ada ya fi sauƙi daga tashin daga cikin kabari. Daga mani a mai da abu kaza, ya koma kaza, ya koma kaza, ya zama mutum. Wannan ya fi wahala daga a ce mutum ya zama mutum kuma ya shiga kabari a ce a tashi shi dare. Eh.
بسم الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Zamani ya wuce wa Annabi Adamu, bai kasance wato wani abu abin ambato ba, gashi dai gangan jiki ne an ajiye shi shekara 40, amma ba abu sare a cikinsa ba.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه.
Hakika mu ne muka halicci mutum daga ruwan mani, shi ne kuma zuriya kenan ta Annabi Adamu. Muna jarrabarsa daga wannan zuwa yamma. Duk yana ba da wannan ma'ana. Mun fahimci wannan a cikin wato sabanin fahimta wanda ya faru tsakanin al-khulafa'ul arba'atu magabatanmu, sai na Abubakar Allah ya kara masa yadda, sai na Umaru, sai na Usmanu, sai na Aliyu Allah ya kara masa yadda baki ɗaya. Lokacin da wato wani ya sami kuskure, ya ce wato ya ce ya saki matarsa haina min dahari, haina min dahari. To da yawan nan ka sassaɓa, to kuma sai kasa gane to menene ma'ana hino din. Sai taso ya fara gun sai na Abubakar Allah ya ƙara masa yadda, ya ce masa yana so ya bashi mafita, gashi ya yi wani alwashi, ya yi rantsuwar saki, ibnu talaq. To saboda haka menene abin da ke gare shi? Sai na Abubakar ya ce masa shikenan, har abada ba kai ba ita. Eh, har abada ba kai ba ita, ba za ka sake aure tsakanin kai da ita ba. To sai ya tashi kuma sai ya tafi wurin sai na Umaru. Sai na Umaru ya kasa ya gaya masa ga abin da ya yi, sai ya ce masa to wannan mata ta saku a gare ka shekara 40. Sai ya tafi wurin sai na Usman, ya ce shi kuma zai ce masa, ya ce to wannan mata ta saku a gare ka kwana 40. Ya je wurin sai na Ali, ya ce masa ga abin da yake ciki, mai mafita? Ya ce to daga safiya ne zuwa yamma. Eh, to shi kenan da aka ji fatawa ta sassaɓa har ta zama kashi huɗu, to sai suka ce to gaba ɗaya mu je gurin shugaba alaihi salatu wasalam mu ji meye mafitar da shi zai bamu. Aka je da aka zube masa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga fatawa ta ɗaya, ga ta biyu, ga ta uku, ga ta huɗu. Sai shi to Abubakar me kace? Yace ni na ce wato har abada ta sau gare shi. Me dogaranka? Sai ce ai fa mata'anahum ilahi ne. Mutanen Annabi Yunusu da suka yi abin da suka yi, Allah ya ce ya ba su jin daɗi zuwa ƙarewar ajalinsu. Fa mata'anahum ilahi ne. An ga hinu ta zo, amma ma'anan nan ya rayuwa ɗin kenan. Wanda sai na Abubakar ya faɗa. Shi ko sai na Umaru aka ce masa me zai faɗa kan wannan? Sai ya ce halata ala lisani hinu min dahri lam yakun shay'an madhkura. Hinu min dahri magana Annabi Adamu ne, shekara 40 ce. Sai to abin da ya sa na faɗa haka kenan. Sai na Usmanu shi kuma da aka ce masa wato hujjarsa, sai ce wato shajara ce to ti ukulaha kullu hinin bi idhin rabbiha, kullu hinin ma'ana kullu sanati bi idhin rabbiha. Shi kuma Sayyidina Ali mai hujjarsa ya ce safiya zuwa yamma, sai ya ce subhanallahi hina tumsuna hina tusbihun. Kowanne sun Qur'ani ya samu hujjarsa. Eh, ana ganin yadda sabanin fahimta yake kasance, amma ba tare da an samu gaba ko kuma kiyayya ba. Shugaba ya ce dukkanin fitowar ku ta yi daidai, duk ta yi daidai, amma yi amfani da fatawar Aliyu. Eh, saboda sauƙi. Makhtira bayyana shay'aini illa ikhtara aysarahuma. Haka shugaba yake, ba a neman wato zaɓinsa a cikin abubuwa guda biyu face ya ga sai ya nemi wanda ya fi sauƙi sai ya ɗauka.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Wallahi managarta suna sha daga gidauniya wanda abin da aka cuɗanya ta da shi Kafuru ne. Menene ma'anar kafuru?
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Idaniya ce wadda bayan Allah 'yan aljanna suke sha, ana balle ta a gare su ballewa ba ta yankewa.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Waɗanda sifarsu shine suna cikawa idan suke alkawari, suna cikawa da shi. Da'ar Allah ce ko alkawari tsakanin wasu su da wasu su. Sannan suna tsoron rana wanda sharrin wannan rana ya kasance mai daidaituwa.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Suna ciyar da abinci tare da suna so, ba sai idan ba sa so ba. Suna ba da abinci suna so, amma su ɗauka kuma su bewa wato ma'abocin buƙata, miskini da yatimi, maraya wanda ba uba ko uwa gare shi, da wanda yake ribatacce.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
In sun ba su kuma suna cewa muna ba ku ne don neman yadda Allah, ba ma jiran sai kun ce da mu kun gode ko kuma kuwa mu wani sakamako akan abin da muke muku. Sakamako gurin Allah muke nema.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا عبوسا قمطريرا.
Suna cewa mu muna jin tsoro daga Ubangijinmu azabar rana wadda wato wannan rana take murtuk mai tsananin ɗaurewa a cikinta.
فوقيهم الله شر ذلك اليوم.
To fa sai Allah ya amsa wannan aiki nasu, ya karɓi ba da su kuma yi musu maganin sharrin wannan rana.
ولقيهم نضرة وسرورا.
Ya ba su kyakkyawa wato hasken fuska da farin ciki.
وجزيهم بما صبروا جنة وحريرا.
Ya saka musu don tsananin haƙurinsu, ya saka musu da aljanna da kuma alhariri, kayan aljanna.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Suna dogaro cikin aljanna akan gadaje wanda ba sa ganin abin da yake na rana ko kuma zafi.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Inuwoyin aljanna ababen kusantowa ne zuwa gare su, sannan an kusanto da abin ɗasatta zuwa gare su kusantawa. Suna zaune su tsinka, suna tsaye su tsinka, suna kashin gide su tsinka, suna kwance ma su tsinka.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Ana kewayo a gare su da wato ƙwarrai na azurfa irin ta aljanna, da kofuna waɗanda ba mu ɗauka a gare su saboda abin ɗaukan abin sanyi ne, da kofuna kuma na gilas, amma gilashin nan na azurfa ne.
قواريرا من فضة قدروها تقديرا.
Gilashin azurfa irin ta aljanna wanda suke gwagwada ta gwargwadawa.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Ana shayar da su wato gidauniya ta giya a cikin aljanna, wadda abin da aka yi wannan gidauniya da shi sunansa zanjabilu. Menene ma'anar zanjabilu ya Ubangiji?
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Idaniya ce a cikin aljanna ana kiranta salsabilu. Wannan shine a sharfu tafasiri, wato tafsirin da Qur'ani fassara Qur'ani shine fi kowane tafsiri daraja. Eh, ya fi kowanne cika. Me zanjabilu ce ayyana fiya tusa ma salsabil. Eh.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
‘Yan mata, yara, ƙananan yara ababen daumawa suna kewayo tsakaninsu ne hidima tsakaninsu, wanda idan ka gansu sai ka ɗauka su lu'ul'u ne abin daidaitawa saboda tsananin kyansu.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Idan ka ga waɗannan 'yan mata, sannan ka ga waɗannan ƙananan yara, in ka gansu sannan ka ga abin da yake cikin su na daga ƙira da Allah ya musu, sai ka ga ni'ima babba da mulki babba.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق.
Ana ɗaura musu kayan sundusu, wato kwarran abin da yake na kore na sundusu, da kuma abin da yake na istabraku, abin da yake mai kauri na daga dibaji, wato su kansu ma masu hidimar taka aljanna su kansu abin sha'awa ne, abin kallo ne. Eh.
وحلوا أساور من فضة.
Aka yi musu ado da kwandagai na azurfa irin ta aljanna.
وسقيهم ربهم شرابا طهورا.
Ubangijin su yi shayar da su abin sha mai tsarki, shine giyan nan ta aljanna.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Ana ce musu wannan ya kasance sakamako ne gare ku, aikinku ya kasance abin godewa daga Ubangiji.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Allah ya ce wallahi mu ne muka saukan muka da Alƙur'ani ya saukarwa.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Kai haƙuri wajen gabatar da hukuncin nan na Ubangijinka ya sallallahu alaihi wasallama, kar ka dakata wanda ya kasance mai saban Allah ko mai kafircewa.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Kai ta ambaton Ubangijinka a cikin safiya da yammaci.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Haka nan daga cikin dare ka dinga tasbihi kana yin sajada da Alƙur'ani, haka kuma ka dinga tasbihi gare shi a cikin dare wanda yake mai tsawo.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Wallahi waɗannan suna son mafificiya, ita ce magaggauciya, ita ce duniya, suna barin bayan su wato rana wadda take mai nauyi, ba su aiki dan neman sakamako kyakkyawa cikin ta, ita ce ranar lahira.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم.
Allah ya ce shi ne ya halice su, shi ne ya ƙarfafa tsakanin su.
وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Kuma in ya ga dama sai ya musanya misalin su musanyawa.
إن هذه تذكرة.
Wallahi wannan gargaɗi ne.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wanda ya so rukun tafarkin tsira zuwa Ubangijinka, to sai ya riƙa daga cikin bayansa.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله.
Amma ba za ku iya ɗaukan wato hanya ta tsira ta shirya ba sai idan Allah ya so wannan daga gare ku.
إن الله كان عليما حكيما.
Wallahi Allah ya tabbata masani ga komai, mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
يدخل من يشاء في رحمته.
Yana shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa, su ne muminai.
والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Su ku azzalumai ya tane da musu azaba mai raɗaɗi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والمرسلات عرفا.
Allah yana rantsuwa da iskoki masu bibiyar juna, irin misalin kamar yadda ake ganin geza ta kan wuyan doki, wanda za a ga gashin doki na wuyansa, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan.
فالعاصفات عصفا.
Allah yana rantsuwa da iskoki masu tsananin ƙarfi masu tasowa tasowa.
والناشرات نشرا.
Ina rantsuwa da iskoki masu daidaita ruwa daidaitawa.
فالفارقات فرقا.
Ina rantsuwa da ayoyi masu rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya rarrabewa.
فالملقيات ذكرا.
Ina rantsuwa da mala'iku masu kawo abin da yake na wahayi zuwa annabawa, suke ba su abin da yake na wahayin da za su ba wato jama'ar su.
عذرا أو نذرا.
Suke ba su abin da yake na uzuri ko kuma yankan hanzari.
إنما توعدون لواقع.
Dalilin wannan rantsuwa shine wallahi abin da ake muku alƙawarin sa na tashin alƙiyama wallahi sai ya auku.
فإذا النجوم طمست.
Lokacin da aka tafiyar da hasken taurari.
وإذا السماء فرجت.
Lokacin da aka barke sama ta zama wato babu ta ɗaya ba ta biyu ba ta uku ba ta har ta bakwai.
وإذا الجبال نصفت.
Lokacin da aka dandake duwatsu suka zama kamar ƙura a sheƙewa.
وإذا الرسل أقتت.
Sanda aka tara manzanni a guri ɗaya a lokaci ɗaya.
لأي يوم نجلت.
Ga wani abu ne aka sanya ta haɗu akan wannan rana?
يوم الفصل.
Ga ranar rarrabe hukunci. To a wannan rana jawabin iza iza ɗin nan wal fasl bainal khalaiqi, a ranar Allah zai raba hukunci tsakanin halittarsa.
وما أدريك ما يوم الفصل.
Me yasa na ce ka menene ranar rabe hukunci?
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a ranar ga masu ƙaryatawa.
ألم نهلك الأولين.
Ai mu ne muka halakar da mutanen farko don ƙaryata annabawansu.
ثم نتبعهم الآخرين.
Sannan muke biyar da na ƙarshen su a kansu.
كذلك نفعل بالمجرمين.
Yadda muke wa na farko da masu ban su ɗin nan, haka za mu aikata wa maɓannata.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a rannan ga masu ƙaryatawa.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Ai mu ne muka halice ku daga ruwa wulaƙantacciyar ruwan mani.
فجعلناه في قرار مكين.
Muka sanya shi a cikin matabbata amintacciya, ita ce mahaifa.
إلى قدر معلوم.
Har zuwa lokaci sananne na iya zamansa wata 9 a cikin mahaifa.
فقدرنا.
Muka gwada ikon mu cikin sarrafa wannan ruwa.
فنعم القادرون.
Madalla masu iya sarrafawa mu, in ji Allah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a rannan ga masu ƙaryatawa.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Shin ba mu ne muka sanya ƙasa mai tattarewa ba?
أحياء وأمواتا.
Muka sanya ta mai tarewa gare ku lokacin da kuna raye kuna kanta, kun mutu kuna cikinta?
وجعلنا فيها رواسي شامخات.
Muka sanya duwatsu maɗaukaka a cikinta.
وأسقيناكم ماء فراتا.
Muka shayar da ku ruwa mai tsananin daɗi daga cikinta.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a rannan ga masu ƙaryatawa.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Aka ce da kafirai ku tafi zuwa abin da kuke ƙaryatawa da shi na azaba.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Ku tafi zuwa inuwa ma'abociyar rassa guda uku.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Ita ba inuwa ba ce mai inuwancewa, ba ta wadatarwa daga tsananin zafin wuta.
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Wallahi ita wannan wuta tana jifa da tartsatsinta kai ka ce manya-manyan katangu ne.
كأنه جمالات صفر.
Kai ka ce su raƙuma ne baƙaƙe ƙirin wanda ke jifa da su.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu ƙaretawa.
هذا يوم لا ينطقون.
Wannan rana ce wadda kafirai ba sa yi cewa da Allah komai a cikinta.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Ba a yi musu izini a wannan rana, ballantana su yi wani uzuri da za su kare kansu.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a nan ga masu ƙaretawa.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Wannan ce ranar rabe hukunci wanda muka tara ku, ku na farkon halitta da na ƙarshen ku baki ɗayan ku.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Yau gashi duk kun haɗu tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, gashi kun haɗu kun yawa ko? To in kuna da kaidin da za ku yi muku yi mun.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a rannan ga masu ƙaretawa.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Wallahi ma'abota tsoron Allah sun tabbata a cikin inuwoyi da idandunan ruwa na aljanna.
وفواكه مما يشتهون.
Da kayan marmari na abin da suke sha'awa.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Ana cewa ku ci ku sha ku na ababen farantawa don abin da kuke aikatawa na biyayya ga Allah.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Wallahi mu irin wannan sakamakon muke saka wa masu kyautatawa.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a rannan ga masu ƙaryatawa.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Ku ci ku sha ku ji daɗi kaɗan a duniya, wallahi ku maɓannata ne.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a rannan ga masu ƙaryatawa.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
In an ce da su ku yi sallah a duniya, ba sa yin sallah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a rannan ga masu ƙaryatawa.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Da wanda zance ne za su bayar da gaskiya in ba su bayar da gaskiya da Alƙur'ani ba?
Allah, Allah, Allah.
Salati 10 ga Sayyidina Rasulullah. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Istighfari 12. Allah ya taimaki Sarki Kano. Allah ya taimaki gabansa da bayansa. Allah ya tsan magabatansa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. Allahumma ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa barakatan mustamirra wa umran fi khidmatillahi tawilan fi sihhatin wa afiyatin wa ni'amin min Allah dafiyatin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, majiyatanmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyar mu, abota bukatu Allah ka biya bukatunsu, Allah ka biya namu bukatun, wanda suke mana wasiya Allah ya biya bukatunsu, Allah ka biya namu bukatun. Ƙasar mu Allah ka zama da mu lafiya, wanda zai tashi hankalin mu a cikinta Allah ka yi mana maganinsa, ka sauka mana da amana a cikin hanyoyinmu da gidajenmu da garuruwanmu da dukkanin yankin ƙasar mu baki ɗaya. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam, shaida wa Allah bukatun mu ke bantattu.
Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Akwai waɗanda za mu sa cikin addu'a. Akwai Alhaji Manzili Mazan Ƙwarai, Allah ya bashi lafiya. Akwai Hajiya Hauwa Tudun Madabo, ita ma Allah Ubangiji ya gafarta mata, ita kuma rasuwa ce, Allah ya kai ladan abin da za mu karanta zuwa gare ta. Karanta musu qul huwallahu kafa uku. اللهم اجعل هذه الإخلاصات فداء لها من النار بجاه النبي المختار وأصحابه الأخيار والمهاجرين والأنصار. Wa za mu sa cikin addu'a a Nigerian Police, waɗanda jami'an tsaro na ƙasa wanda suka ba da kulawa ta musamman ga wannan karatu namu, sun turo wato ma'aikata kimanin sama da mutum 300, kullum suna kaiwa suna kawowa har a gama wannan hidima lafiya. Musamman shi kwamishina na 'yan sanda na Kano, Allah ya saka masa alkhairi, da dukkanin jami'an tsaron, Allah ya saka masa alkhairi, yadda suka mutunta wannan littafi na Allah subhanahu wataala, su ma Allah ya mutunta su, yadda suka girma shi Allah ya girmama su. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كمال الله وكما يليق بكماله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
CSP Yusuf alkhairi da kuma CSP da duk suna cikin wanda duk mun sa su ana addu'a, Allah ya faranta musu, ya saka musu alkhairi.